Afirka, alo alo Afirka, alo alo na kira, in kun ji ni ku zo, kira ga 'yan Afirka, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau. Shirin ilimi da nishaɗi, labaru da taɗi, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau.
Masu kallon Afirka TV da akwai na faɗin duniya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake sada da mu a cikin shirinmu na Afirka a Yau. Kasaitaccen shirin da yake kawo mai kallo
shirye-shirye iri daban-daban da zangonni daban-daban, haɗi da shaƙatawa da kuma abubuwan da suka sawwaka a cikin wannan shiri.
Shirin da yana zuwa mu mai kallo a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 10 agogon Najeriya da Nijar, wanda ya daidai da ƙarfe 12 agogon Makkatal Mukarrama.
Kuma kai tsaye ta akwatunan talabijin ɗinsu daga wannan tasha tasu ta Afirka a Yau.
Sannan za mu iya sanar da su cewa za su iya kallon shirinmu na Afirka a Yau kai tsaye ta hanyar dandalin sada zumunta na da kuma
Facebook YouTube, wanda idan suka bibiye mu a yanzu kai tsaye haka maganar da ake a yanzu za su iya samun mu a cikin wannan shiri. Malam Umar, zangonmu na farko ko kuma shirin da za mu buɗe wa masu kallo idanu da shi
shine kyakkyawan zance daga Dr. Shu'aibu Abubakar Idris, malam mai dalla-dalla, in ji masu kallon Afirka TV3.
Bayan shi za mu je wani waje?
Eh, za mu je mu motsa jiki da sauransu, amma yanzu mu fara ganin shi shak ɗin ko?
A to bari mu je mu fara kallon shek ya je a motsa jiki kafin mu motsa jiki ɗin.
Gaskiya ne.
Shi ke da masu kallon mu, ku biyo mu tare da Sheikh Shu'aibu Abubakar, kasance tare da mu.
Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau. Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau.
Sai tambayarsa ta gaba da ya ce cewa wato mutum ne ya saki matarsa saki biyu, wanda wannan saki biyu dama yana da daman ya dawo da ita, amma bai dawo da ita ba har iddanta ya ƙare, ta yi wani auren. Bayan ta yi wani auren a can suka sake rabuwa da mijin wanda ta aura, sai shi mijinta na farko ya dawo da ita, wato ya aure ta kenan, saboda wannan sabon aure za su yi kenan. Shin wannan auren da ta yi bayan mijinta na farko ɗin, mijin da ta aura na biyu har ya sake ta, ya rushe wannan sakin da shi miji na farko ya yi mata guda biyu? A wannan saki da wato wannan dawowa da ita da yake tambayarsa shine ya sake aurenta, shin a yanzu idan ya sake ta fresh kenan zai fara sakin, zai dawo cewa in ya sake ta yanzu saki ɗaya zai yana da daman dawowa da ita in ya sake ta saki biyu, ko kuma a'a yanzu dawowan da ta yi gini ne akan cewa ya sake ta dama saki biyu, yanzu in ya sake ta ya zama na uku kenan, ta haramta har hatta tankiha zaujan ghaira. To la shakka jamhurin malamai sun tafi akan cewa wannan aure da ta yi baya rushe sakin nan da mijinta na farko ya mata. In dama ya sake ta saki ɗaya ne har iddanta ya ƙare, wani mijin ya aure ta, ya sake ta, mijinta na farko ya sake aurenta, to yana nan akan ginin wancan saki da ya mata kenan, saura masa saki ɗaya wanda yake da daman dawowa da ita. In kuma kamar yadda ya faɗa ya sake ta saki biyu, to yana da sauran saki ɗaya. Duk abin da ya faru a tsakani baya rushe wancan saki da aka yi na farko. A wannan Abu Hanifa ne kaɗai ya tafi akan cewa idan har iddanta ya ƙare, shi ɗin bai aure ta ba, wani ya aure ta, to wannan auren ya rushe sakin da shi ya mata. Amma jamhurin malamai wannan matsala ga waɗanda suke abin da ya shafi wato mazahib, a nan gurin mutum zai ɗauki mazhaba wadda yake ita ce ta yaɗu a inda yake, wadda misali mazhaban Malikiya suna cikin masu cewa wannan saki ɗin, wannan auren da miji na biyu ya yi mata baya rushe sakin da mijinta na farko ya mata, inda za a ƙaddara cewa wancan auren ya lalace, wato ta sake dawowa gurinsa. Saboda haka gini ne akan sakinsa na da wadda ya mata guda biyu, yanzu in ya sake sakanta to ta haramta a kansa har sai ta auri wani namijin.
Bai da daman dawowa da ita kenan. Ya riga ya wuce abin da ake ce at-talaqu marratan, wato sakin da miji yake da daman ya dawo da matarsa ba tare da sadaki ko wani sabon aure ba, shine saki na farko da na biyu. Wannan shine akan wannan tambaya, wallahu ta'ala a'lam.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
To masha Allahu, an gaida malam ko kuma Sheikh Shu'aib Abubakar, wato malam mai dalla-dalla. Malam Umar, kaji wannan kadiya ta wannan makon, gudunmawar da malam ya bayar matsala ce akan saki.
Malam Husaini, Malam Husaini, Fiqihu ya agare.
To gaskiya ne.
Wallahi fiqihu akwai wuya.
Wanga batu haka shike.
To ni dai ina ta ji malam yana ta cewa in aka saki so ɗaya za a dawo, so biyu za a dawo.
Ni dai ka
Daga nan kuma sai aka sake bashe ni. Sai kuma daga ƙarshe na fahimci abin da ake nihi dai, yaushe ne ake komen aure, yaushe ne abba ai.
Abba a yi. Shi abun sai ya ta ma yawo da hankali hakan gare mu dai fatan mu dai tun da ba mu ta wurin ba.
Eh, to kenan a'a, kenan fa ga ɗaliban ilimi, a fiqihu wani ilimi ne mai muhimmanci da ya kamata a zauna gaban maluma a zaure a ɗebe shi, ba wai karatun jarida kawai don ka iya tada larabci ko haɗa baki da baki kawai ka karanta ka fasara da kanka ba.
Wanda yana a yi shi. Shi kenan kai ka san matsala kaza da makamantansu.
Sannan kuma wani mai kallo cewa lalle a shirin fatawa shiri ne da yake ƙoƙarin warware matsalolin da mutane suke rayuwa da su yau da kullum.
Haka.
Allah subhanahu wataala ya kyautata mana zamantakewar mu ta aure, ya zamanto mu kasance masu kiyayewa, masu ba da haƙƙin da ke kanmu, ba a fata a kai ga saki, in kuma ya auku Allah sa a rabu a tasrihun bi ihsanin, a rabu da kyakkyawar hanya.
Na'am. Amin ya Allah. Amin, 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 amin. Ƙwarai ko.
To Malam Husaini, mun kyautata zancen nan kuma mun ji shi.
Amin. Mun kyautata zance kuma mun ji shi, kuma muna fatar su ma masu kallon mu za su kyautata zance tsakaninsu da 'yan uwansu da abokanan mu'amala da makamantansu.
Eh, na'am, abokan mu'amala yauwa, gaskiya ne, gaskiya ne.
To na dai san kai dai zumuɗinka yanzu a je filin wasa.
Motsa jiki shine kawai.
To ni dai na sani ba a ƙwallo da manyan kaya, kuma ba a shiga filin motsa jiki da manyan kaya.
Ni abin da na so ka gane, ka san ina yin hadda. Yanzu in na gani duka ɗaukewa nake a kaina, in na koma gida sai in yi shikenan.
Sai ka je kai kai kaɗai. A dama tsoro kake ji kenan, ni shi yasa kaga ko a yanzu ni na shirya.
Yau to ka gani.
Amma bari mu je wajen Kaftin Isa Hussein domin mu ji gudunmawar da ya kawo mana yau, ta tsalle ce ko a zaune za a yi motsa jikin ko kuma makamantansu.
Na. Eh to sai dai mun je wajen kaftin ɗin mu gani. Kaftin, in ka shirya faɗo fili kawai.
To bari mu koma gare ka, mu je zuwa.
To ina jin kaftin.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
To masu kallon, barka da zuwa cikin wannan harka a wannan zango, wato zango na motsa jiki. Kamar yadda muka faɗa a zango na farko, za mu fara, za mu yi abin kashi-kashi ne. Yanzu kashin da za mu yi shine na farko wanda shi kwata-kwata baya motsa jikin. Kamar yadda kuka mu a cikin fili yanzu hakan nan, mun zo ne gaba ɗayan mu za mu nuna muku cewa mu yanzu ba mu taɓa ma motsa jikin ba, amma za mu nuna muku yadda ake motsa jikin. To daga farko abin da za ka fara sanarwa ƙwaƙwalwanka shine za mu fara da kai, yadda za ka juya kai. Yanzu mun sa niyan za mu yi abin, to yadda za mu juya kai a tsaye, za mu kai mu za mu juya shi a tsaye kawai. Yadda za mu yi gaba baya, mu yi gefe, mu yi gefe, in mu juya shi 360 haka. Yanzu za mu fara, mu je gaba, mu je baya, haka, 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 haka. Sai mu je gefe, mu je gefe da gefe, gefe. Sai mu juya shi gaba ɗaya, mu juya 360, mu juya 360. Sai mu sake juyawa ɗaya gefen, mu juya ɗaya gefen. To in kai haka kai kawai gaba ɗaya wannan kan gaba ɗaya ya sa za ka ji wani jijiya ya buɗe a nan wajen. A lokacin kai ka fara ka zama mai motsa jiki kenan, saboda gaba ɗaya ƙwaƙwalwanka kanka gaba ɗaya ya samu abin da yake so gaba ɗaya. Sannan ka ɗan huta kaɗan za ka iya sake ci gaba. Ka yi haka kan ka sake yi, ka yi gaba baya, gaba baya, gaba baya, gaba baya, baya, gaba baya, gaba baya, gaba baya. Sai mu gefe, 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 gefe. Sai mu je zaga 360, mu zagaye shi, mu dawo ɗaya gefen. To muka lura shine za mu gani na farko mun ɗan yi shi kaɗan ne, bai fi guda biyar biyar ba. Amma na biyu kuma mun zo mu yi kamar guda goma goma.
To wannan shine bambancin. Ya sannan na uku, yanzu za mu sake mi kaman guda 15 biyar, yanda yanzu ka fara yi kenan kana ci gaba. Mu yi the same thing inda muka yi, amma mu yi shi da yawa. Mu je gaba, baya, gaba, baya, gaba, baya, baya, gaba, gaba, baya, gaba, baya. To kaga wannan mun ɗan yi sosai, sai mu koma mu gefe, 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 mu yi sosai. Sai mu yi 360 sosai. Sai mu sake dawowa ɗaya gefen. To wannan kawai in ka yi shi sau ɗaya a rana, a wannan motsa na kai kawai, idan ka yi shi kuda da safe ne ya ishe ka. Kana da lokaci kuma da za ka iya ƙarawa, ka ƙara kamar so 30, ka tsaya a wannan halkan wannan kawai, wannan guda 15 ko guda 20 ko guda 30. Idan ka yi shi ka je ka huta, jikinka gaba ɗaya ya samu saƙon, amma kuma kai ne kawai yanzu ya fa'idantu da abin. Kai ne kawai ya fa'idantu da abin, saboda mai shi kai ana ba shi mahimmanci sosai. Idan shi bai san za a motsa jikin nan ba, duk zai zama abin nan ne, zai zama shirme ne. Insha Allah a cikin zango na gaba za ku ga cewa bayan mun bar kai za mu sauka cikin gaban jiki, sai mu za mu sauka gaban jiki, sannan kuma mu nuna yadda hannu shi ma yake da amfani. Bayan hannu mu zo a baya da ciki da gaba, haka za mu yi. Sannan bayan haka kuma sai mu zo kafa. Bayan mun yi kafa kuma sai mu zo mu yi gaba ɗaya duk gaban jikin. Gaban jikin ya za mu yi. To wannan shine tafiya na farko a cikin motsa jiki. Kai ne kawai ya samu saƙo. Idan ku ga cewa duka mu za ku ga cewa ba mu wani wahala ko mun motsa a wurin ba, amma me wannan jijiyar namu na wuya ya samu saƙon cewa za a motsa jiki. To insha Allah a cikin karo na gaba, zango na gaba, za mu zo muku da wani sabo insha Allah. Hannu ne kawai shi kuma wannan insha Allah za ku gani yanda ake motsa jiki hannu a guri ɗaya. To ku jira mu a cikin zango na gaba, insha Allah za mu ci gaba da zuwa.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
To a gaishe da Dr. Captain Isa ko kuma Captain Isa Hussein da wannan gudunmawa da ya bamu ta motsa jiki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana lafiya, ya bamu ikon kiyayewa ga dukkan abin da zai taimaki lafiyarmu. A don haka kuma masu kallon muke ƙara tunatar da ku za ku iya kasancewa da mu yanzu haka kai tsaye a shafinmu na YouTube da kuma Facebook domin ganin abin da yake gudana a wannan tasha ta Africa TV 3 da kuma wannan shiri na Afirka a Yau. Da kuma ƙoƙarin karɓa saƙonninku na karta kwana da za ku iya aiko muna a waɗannan shafuka da muke tare da ku. Yanzu kuma muna cikin zangonmu na kiwon lafiya bayan mun dawo na motsa jiki. Kun san an ce lafiya uwar jiki, babu mai fishi da ke. Yanzu kuma mun karɓi bakuncin Dr. Mubarak Bello da za mu tattauna da shi a cikin wannan zango na kiwon lafiya. Dakta, muna maka barka da shigowa.
Na gode wallahi.
Masha Allah. To dakta, maudu'in namu a yau kamar yadda ya bayyana shine za mu so mu tattauna akan matsala ta ciwon siga da kuma ainihin shi basir. Ƙila suna da alaƙa ko kuma yaya alaƙar su take a tsakani. Da farko dai za mu so kowane a rarrabe, menene ake nufi da ciwon siga kuma menene ake nufi da basir?
Yawwa. Assalamu alaikum, ina gaishe da mutanenmu masu kallo. Na farko dai shi ciwon siga shine mutane da suke da matsala, akwai sigan a jikinsu amma kuma jikinsu baya iya amfani da sigan. So sigan a cikin jininsu kawai yake tsayawa, sai ya yi yawa a cikin jini. Idan ya kai daidai wani lokaci ko daidai wani yawa, to shine za su fara ganin alamomin sigan ya yi yawa a jikinsu, wanda mu tun muna tasowa muka san mai ciwon siga idan ya yi fitsari za gan ƙwari sun taru a gurin, to za a san to definitely wannan yana da me Ciwon siga.
Wato idan sun yi fitsari, zaƙin da ke jikinsu kenan yana fitowa har ƙwari su riƙa
Har ƙwari su zo, saboda suna so su dan samu sigan nan da yake cikin fitsarin. To wannan shine yadda kowa aka san ana yi, amma kuma in ma fitsarin, in ma sigan bai fito a fitsari, zai iya yiwuwa mutum na da ciwon siga. Wannan kuma sai a asibiti za a iya gwada jinin mutum a gan eh, kana da ciwon siga. Shi kuma basir shi kawai yana faruwa ne ga wanda yake zama da yawa ko kuma yana cin abincin da akwai siga ko carbohydrate da yawa, wanda muke ce carbohydrate. To shi ba wai mutum bai iya amfani da sigan jiki ba, shi ba wannan matsalan. Shi kawai sigan ne da yayi yawa a cikin jikinsa yana zuwa wajen gidan kashin shi su je su tsaya. Yawwa, to shi sai su taro a gurin nan. Idan suka taro a gurin nan, to shine sai dinga kawo mai matsala. Yana jin basir ɗin, yana ji kamar zai je bayan gida da res, ko kuma ya fara ganin ma jini a cikin kashinsa. To wannan shine basir. Shi kuma ciwon siga ba wani alaka da wai sigan da kake sha ko zaman da kake yi.
Wato akwai kyakkyawan zumunci kenan tsakaninsa basir da kuma ciwon siga.
Eh, me ciwon siga zai iya samun basir ko kuma zai dinga iya samun basir akai-akai, saboda shi dama akwai sigan da yawa a jikin shi. Amma kuma mai basir shi kawai basir ne, ba wani ba ruwan shi da ciwon siga shi.
To yanzu dakta, a nan ya za a iya bambance waɗannan cututtuka?
Da alamominsa. Na farko, shi ciwon siga akwai kala biyu. Muna da type 1, muna da type 2. Shi type 1 din shine wanda ake haifa da yaro, tun yana tasowa ma za a gane. Sai kuma shi gabaki ɗaya ciwon siga ana gane shi da amai, ciwon ciki.
Wato kamar dai idan na fahimce ka, kusan za a iya gadon shi kenan ciwon siga? Tunda za a haifi yaro da shi.
Eh, za a haifa yaro da shi, za a iya haifan yaro da shi, ko kuma tun yaro yana tasowa bai wuce kamar shekara 5, 4, 6 haka, za a gane yana da ciwon siga. To akwai amai, akwai ciwon ciki, akwai yawan gajiya da shi ciwon siga, saboda shi jikin bai iya amfani da sigan gabaki ɗaya. To wannan kuma shi gaskiya dole mutum ya tafi asibiti. Shi kuma basir shi kawai kuma wane ko yaro ne ko babba ne zai iya samun sa, kuma shi kawai ita shi alakan shi ne da wajen gidan kashin mutum. To nan ne zaka dan dinga jin ciwo, kana dan jin ƙaiƙayi, kana dan ji idan ka je bayan gida baka iya bayan gida, ko sai da ƙarfi kake yin bayan gidan, in kuma kana yi kana jin zafi. Sai kuma akwai dan majina majina ko kuma jini a cikin kashin tare da kashin haka kaɗan kaɗan. Wannan shine basir. Haka za a iya bambanta su.
Na'am. To a lokaci ko kuma matakin farko da ya kamata a ce wanda ya kamu da wannan cutar, misali wanda ake hasashen ko kuma yake tunanin cewa yana da ciwon siga, wane irin taimakon farko ya kamata a ce ya samu daga ɓangaren kiwon lafiya?
Yawwa, to dama shi ciwon siga shi ba babban abu ne wanda gabaki ɗaya cikin al'umma ma akwai mutane da yawa da suke da shi, saboda yana bin a cikin family ma yana bi, irin baba yana da shi, kila ma yaro zai iya zamanto yana da shi. To abun farko dai dole mutum ya je asibiti, saboda shi ciwon sigan ba ko da yaushe yake fito da alamominsa ba, amma idan ya fito da alamominsa to ya zaman abin da muke kiran emergency kenan. Dole mutum ya je asibiti a sa mai ruwa da a bashi wasu magunguna kuma nan take, wanda zai dawo da shi ya farfado ya dawo yadda ya kamata. Daga nan kuma in na manya ne, ciwon sigan manya ba na yara ba, to akwai magunguna da ake rubuta musu da kullum za su dinga sha akai akai. Kan mutum yana da ciwon siga ya je yana hada yana zuwa wajen masu gargajiya su bashi su ce ciwon sigan zai tafi gabaki ɗaya, wannan duk ƙarya ne. Dole ka je asibiti in kana da ciwon siga. Wannan dole ka dinga sha magani akai akai kullum kullum haka, saboda kana duba gwada jininka. Akwai kuma abubuwan ma da ake saidawa da za ka iya dinga gwada jininka a gida. Da ka gan ya tashi sama, sai ka san yadda za ka yi, ka san abincin da ka saukar da shi.
To wani lokaci masu wannan cutar ta ciwon siga ana hana su cin wasu nau'in abinciccika iri daban-daban, su ci kaza, su ci kaza, su ci kaza. To akwai wani mataki da ko kuma wasu 'yan ƙananun kwanuka ko watanni da idan mutum ya kiyaye waɗannan dokokin naku zai iya warkewa daga wannan cutar kwata-kwata?
A'a, ba a warkewa kwata-kwata daga ciwon siga. Gaskiya ba a warkewa kwata-kwata. Shi Basir za ka iya warkewa daga shi gabaki ɗaya, baka da wani matsala. Amma kuma shi ciwon siga, idan ka kiyaye abin da kake ci, kana ɗan motsa jininka, kana ɗan yin exercise haka, to shine za ka dawo yadda siganka zai zama yadda ya kamata, kana shan maganinka. Amma gaskiya har shekara 10, shekara 20 haka za ka ci gaba da shan maganinka ne. In kuma maybe wani cuta kuma ya zo ya shiga cikin jikinka, ka ɗan samu wani abu kuma, ko malaria ne ko wani abu, zai iya tada maka da alamomin ciwon siganka. Amma kuma da wannan cutan kuma ya tafi, kuma ka ci gaba da magungunanka, kuma sai ka dawo normal. Shi kuma basir za ka iya warkewa ga baki ɗaya daga shi. Idan kuma akwai ɗan matakin da ya kamata ka ɗauka, kamar idan kai tela ne ko kai direba ne, sai ka sayan da za ka dinga yi kana ɗan tashi, ba ka zama fiye da kamar awa 2 ko awa 3 a lokaci ɗaya.
a lokaci
Da ka zauna awa 2 haka, awa 2 da rabi, sai ka ɗan tashi. In ma tuƙi kake yi, za ka iya ba mutane haƙuri, ka ɗan yi parking, ka ɗan tashi, ka ɗan motsa ƙafafuwanka kaɗan kafin kuma ka koma ka ci gaba da tuƙi. In kuma kai tela ne, za ka sayar da za ka yi kana ɗan tashi, kana ɗan tafiya a cikin shagonka ko inda kake aiki, saboda kaka yi zama sosai haka. Idan akwai kuma wani sitz bath da muke cewa, ɗan ruwan zafi ne haka, ba mai zafi sosai ba, da za ka iya dinga ɗan zama a cikin shi, a cikin ruwan zafi. Wannan yana ɗan rage.
Wato ga mai basir kenan.
Eh, ga mai basir.
Idan abun yayi kamari sosai.
Irin in zafin yayi maka yawa, baka ma iya zuwa bayan gida, to za ka ɗan iya haɗa ruwan zafi haka, sai ka ɗan, ba mai zafi sosai ba, sai ka ɗan zauna a cikin shi kamar minti 15 haka. Wannan ma yana rage zafin da ƙaiƙayin. Sai kuma shi ma mai basir, idan ka gan ya fara zuwa maka, za ka ya kamata ka ɗan ƙara motsa jiki shi ma. Idan ka motsa jiki shi ma yana ɗan rage yawan sigan da yake jikin da ya je ya tsaya a gurin.
Na'am, to idan muka dawo baya ta ɓangaren shiga ruwan zafi ɗin nan, akwai wasu magunguna da ake zuba ma ruwan da zai taimaka ma lafiya koko?
Eh, akwai abin da muke kiran Epsom salt, amma ban san sunan shi a Hausa ba, amma ba wai gishiri kawai zalla ba ne, amma kamar gishiri yake, ana ɗan haɗa shi a cikin ruwan kaɗan, sai mutum ya zauna a ciki. Amma ba a san ruwan ya yi zafi da yawa gaskiya, daidai daidai ne yadda zaka zauna. Amma ko ma baka samu irin wannan kalan gishirin, kawai zaka iya zama kawai a cikin ruwan zafin ɗan minti 10, minti 15, sai ka gan ƙaiƙayin da zafin ya ɗan yi ƙasa. Sai kuma akwai magunguna da ake saidawa a pharmacy wanda za ka iya zuwa ka ce eh, kana da basir ne, da za a ɗan baka, wanda kawai ɗan relief ne za ka samu a kai. Idan basir ɗin ya fara kaiwa sati ɗaya haka, duk da haka kuma ka fara ganin ko jinin ya fara yawa a cikin kashin ka, to wannan lallai lallai dole za ka je asibiti, saboda maybe ya zama babban abu.
ga likita Da kuma ɗaukar wani mataki na gaba.
mataki
To mun ji cewa a baya su ƙananan yara sukan iya kamuwa da cutar ciwon siga haka da makamantansu. To ta ɓangaren basir fa, yaro yana kamuwa da wannan cutar?
Eh, yaro ma zai iya kama da basir lallai kam, amma kuma su nasu bai kaiwa yawan Na manya, saboda ka san babba ne shine zai zauna, saboda shi basir yana da alaƙa sosai da yawan zama, saboda zaman da kake shine yake sa sigan gabaki ɗaya sai su tafi ƙasa ta wajen inda kake zaman, wajen bayan kashi, inda gidan kashin ka kenan.
manya.
So shi yasa. Amma yaro, tun da yaro yana ɗan yawo haka, Yana zirga-zirga, to shi wannan kuma yaro yana buƙatar siga a jikin shi, in ma yana da yawa, jikin shi zai amfani da shi yadda ya kamata, eh.
Yana zirga-zirga.
To shi basir a yara ba wai wani babban abu bane.
To daga kusa da ƙarshe, ba daga ƙarshen ba, wace shawarwari za a ba waɗanda suka kamu da waɗannan cututtuka a keɓance, musamman shi basir?
Yawwa, to gaskiya tun da basir abin da muka san kusan kowa da yawa mutane suna yawan samun sa shine, na farko ka kiyaye abin da kake ci, saboda shi basir yana da alaƙa da abin da kake ci fiye da ciwon siga. So ya kamata ka duba irin abincin da suna da siga da yawa a jikin shi, irin kamar su shinkafa haka, ko su tuwon masara, ko wasu abubuwan da suna da starch da yawa a cikin shi, mutum ya ɗan rage shi. Kaɗan cin abubuwan da muke cewa suna da yawa fibers, kamar su wake ne ko su waye, to irin waina abincin ya kamata mutum ya dinga ci. Sai kuma yawan ta zama a lokaci ɗaya, mutum ma ya rage shi. Har ga wanda suna yawan tafiya, irin ko ta jirgi ne, su ma suna yawan samun basir haka, su ma sai su san yadda za su yi awa 1, awa 2 dan sun zauna su ɗan tashi saboda abun. Sai kuma a kiyaye shan maganin gargajiya da yawa akan maganar basir, saboda kullum ka je masallaci, ba ma na Juma'a ba, sai ka ji wani yana cewa ga maganin basir, waye mutu waye, kullum ana saidawa. Kuma wayannan magungunan suna lalata Kayan ciki ne gabaki ɗaya.
Kayan ciki.
So kuma suna kashe jiki, ƙarfin jiki, suna rage ƙarfin jiki. Mutane ya kamata sannan santa wannan kayayyakin magungunan gargajiyan nan.
Kayayyakin magungunan gargajiya haka.
So in dai ka kiyaye abubuwan da kake ci kuma kana motsa jiki kuma baka zama ba su, cikin kwanaki kaɗan sai ka gan ya zo ya wuce, ba sai ka zo kana haɗa ma da maganin turawan ma, ba sai ka ma sha wannan ba. Amma kuma idan ka gan ya ɗan daɗe ko jinin ya fara yawa, to shine sai ka je ka nema a baka magani a wajen likita.
To a ta ɓangaren masu ciwon siga su kuma, waɗanda za ka ga an ƙididdige musu abinci da kuma wasu ƙila ma wasu za a hana su cin kaza ko nama ko wani abu idan cutar ta yi ƙamari sosai haka. A shawarce, wace shawara kake da ita wadda za ka ba su su ɗan kiyaye akan abin da ya shafi lafiyarsu?
Gaskiya shi ciwon siga babban matsala ce, kuma in Allah ya jarabce ka da shi, dole sai dai ka yi haƙuri. So saboda abu ne da zai tsaya da mutum har mutum ya mutu. To duk wani matakin da likita ya faɗa maka ka bi, dokokin da ya ce maka ka bi, saboda lafiyanka ne. So dole mutum ya yi haƙuri ya bi su. Kuma da ka yi haƙurin, sai ka zo ka ga abin ya zo maka cikin sauƙi. So abincin da aka ce kakkaci, sai ka kiyaye kakkaci su, magungunanka sai ka sha shi kullum. Shi na yara su ne suke amfani da allura, suna sa alluran da muke ce mai insulin. Su yaran kuma su ma sai su kiyaye shi, suna amfani da shi yadda ya kamata, kuma kar su amfani da shi da yawa yadda kuma ya je ya janyo sigan gabaki ɗaya jiki ya yi ƙasa sosai har su je su shiga su fita daga hankalinsu. Wannan kuma yana da matsala sosai shi ma. So mutum sai ya kiyaye lokacin da ya kamata ya sha maganin shi, ya sha maganin kullum. Abincin da aka ce ya ci, sai kai ya ci shi ma, insha Allah.
To wane mataki ne cutar ciwon siga take kaiwa ga har ana taɓa gaɓoɓin mutum ana ciccire mishi?
Yawwa, wannan shine idan wannan muna kiran su complications na ciwon siga, saboda zai iya zuwa ya tuttoshe a
hanyoyin jini.
Hanyoyin jini gabaki ɗaya, yadda jini zai daina zuwa wasu gaɓoɓin jiki. To mutum gabaki ɗaya sai ya daina jin guraren, kuma idan yana da ciwo sai gan ciwon bai saurin Warkewa.
warkewa.
To idan kana da ciwo haka, ya kamata ka je asibiti tun da wuri in kana da ciwon siga, saboda in baka je haka ba, tun balle a kafa, sai ka gan dole sai an yanke wannan kafar, saboda ciwon sigan ya kai tsananci kenan. So bai kamata mutum ya bari abu yana kaiwa haka ba. Da ya dan fara faruwa ko dan ciwo ne ko ka gan baka jin kafanka, tun balle a tsofaffin mu, sai su yi sauri su je asibiti saboda a fara sanin wani mataki ya kamata a fara Ɗauka musu.
a ɗauka. To dakta, muna godiya. Saboda yanayi na lokaci za mu dakata a nan. Idan Allah ya kai mu wani mako, insha Allah muna fatar za a sake bakuntar mu a cikin wannan shiri. Mun gode sosai. Masu kallon mu, ku kasance tare da mu a zangon mu na gaba, wato zangon da za mu karɓi sakonnin tallace-tallace da kuma sakonnin ku na wayar salula da kuka aiko mana. A madadin Dr. Mubarak Bello da ya kasance da mu a cikin wannan zango na kiwon lafiya, sai ni da na gabatar nake cewa ku kasance tare da mu a zango na gaba. Dakta, muna godiya.
Godiya nake.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
To, alaikum assalam wa rahmatullah. Na daidai, sunana Muhammadu Gumari, kuma ni shugaban ƙungiya ne na Groupement des Artisans Volontaires na guragu masu kula da aikin hannunsu na kansu. To ni aiki na dai, ni madubi ne, glass, shi nake haudawa ga kadir da wanda ba su gani da su ringa gani, su ringa tafiyar da aikinsu wanda ya kamata. Daga farko dai ni na yi karatu, na je ha da college. Daga can college sai na shige na ta yi institut. To can institut ina cikin yi ne don harkar electronic ina yi, ban kare ba, shekara guda saura in kare, sai mutanen Caritas suka ce su zo in zo in kama wannan aikin tattayuwa. In na zo na kama wannan aikin, zan daga wannan atilin aikin da ya ci gaba. Ya ce musu to na ji, zan zo, amma ban kare aiki, ban kare karatu na ba, sarwa yan hotanni, tunda sai na yi presenter memoir. Suka ce a ba matsala, tunda shi ana zuwa in zo in yi nan ko mitan ne in koma can har in yi da karatu. Kaji ko da ni samu ni shigo ta gana ni ko da suka kira ni zo, mun samu waɗansu wanda suke gaba gare mu nan, sun zo sun fara aikin. To da suka fara aikin, Sun ɗan samu ɗan shekara guda bata ma cike ba, sai suka ɗan tankarda kaɗan, sai aka tsaida su. Sai aka ce to ni in zo, tunda ni na yi ɗan karatu, tunda shi wannan aikin ana nufin wanda ya yi karatu ba zai ba shi wahala ba. Sai ni zo an ka koya mini, na samu wajen wata 3 haka ina koyon su. To daga baya sai akwai nasaru masu zuwa suna kawo ziyara cikin irin ONG, kuma ka san ita Caritas ONG ce masu taimakon gajiyayyu. Su ma suna amsa ne kamar can ƙasashen waje zakokin da nasaru suke hida masu arziki masu hannun da su ne suke turo musu. To cikin irin wannan ana samun wani ko bai hida arziki ba zai ce shi zai zo ƙasar Afirka ya kawo musu nashi ilimi wanda zai iya taimako da su, su ma a samun Caritas ta taimaka ma gajiyayyu. To kashi kamar haka nan ne na zo na fara da wannan, na samu ko wata 3 haka. Sannan sai akwai wata ƙungiya ita kuma mai kula da makahi, wadda farin ana ce mata CBM, Christophe Blind Mission. Su suna kula da makahi. To ita ƙungiya cikin Afirka da West, Niger ta hi ƙarhi, dan ga da kuma su ma anglophone ne mai Niger suka yi ba ƙarhi, sun gani Niger da akwai makahi da yawa suna wahala, sai bara-bara suke ba su koyi aiki. Sai suka zo sun kai implantai nan, suka koya musu aiki. Da suka gani da suka fara da makahi suka ce kai ashe ma akwai guragu, suka ce ashe akwai guragu su ma wanda ba su nan ga abin ga waɗanda ba su yi karatu ba kuma ba su da wani abu wanda za su iya yi. Suka ce to kenan ba guragu ɗaya za su taimaka ba, makahi ɗaya za su taimaka, har da guragu za su taimakawa. To ni dai ana an ka koya mini shi, nan ni iya yanka shi, nike hauda shi. Kuma ka san mun guragu Allah ya ba mu da hikima. In Allah ya hida maka cini, to duk wata dubara ta ga hannu da Allah ya baka shi cikin ƙanƙanin lokaci kaɗan da an gwada maka abu nan da nan ne sai ka yi shi, amma ka yi wanda ya iya koya maka shi, shi ma ya gani haka ne. Su kawo nasarun sun koya, waɗanda suka koya min akwai Italian, akwai Faransai, akwai mutuna Australia, kuma akwai shi ma wani na Ghana da suka kawo, shi ma na samu wajen 7 3 tare shi da daina shi na kwatanta mana kaji wadda aka to shi kasan tubarau da yake ana fara da lambar 0 har zuwa wani na wani adadi. Akwai adadi wanda sai an yi musu operation wanda aka ce ma cataract. Yanzu kaga ilimi ya ci gaba, shi ma wannan na cataract yanzu gilashin wannan wani lupu ne mai yauni, yanzu shi ma an bar yin shi. Yanzu kuma masu fashin ido in sun kai operation akwai wani abu da ake ce ma implant da suke sa cikin ido, wani wata kwalba ce ita ma ana sa ta cikin ido, kama tana shiga kama wurin madubin. To yanzu sai ɗoro yanzu ba yi wannan madubin mai yauni, tunda madubin mai yauni ya yi kusa desan gram. Desan gram aka ce ka aza ga ido, ka gani aiki ne duka zai bar maka abin nan. To akwai wanta wanda da 0 a 2 waɗansu zaka gani suna da matsala ko na karatu hakan ga ko na su sa su yi na yawo. To takaitacce na kace maka ciwon kama muna iya ɗauka shi kama kashi biyu. Akwai wanda nasaru suka ce ma myopia, akwai wanta presbyte, shine na ganin kusa, yanzu kama wanda bai ganin ƙananan rubutu, to shine aka ce ma wannan presbyte. To wancan myopia ko kama wanda bai ganin nesa ne, ko da dai shi ma wancan wanda wani wuri saka ganin wanda bai ganin nesa shina iya sa kama 0.50 hakan ga ko 0.75 kama an hakan ga. Bai su ba su da yawa. Mai masu wanda suke da yawa, wanda suke da matsala na karatu kama lamba ta ƙanana wanda ka karanta da wala su sai shi wannan matsala tana farawa da shekara 40 hakan ga zuwa wajen 50 ko 60. In ta yi kusan 60 wannan shine ya kaca sai a yi maka operation.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Yan uwa masu kallo, barka da zuwa zangon mu na Bakin Zare, zangon da yake warwara akan wasu matsaloli da muke rayuwa da su a cikin wa'annan kwanakai. Zangon Bakin Zare dai yana fashin baki ne akan wasu al'amura da suke damun mutane ko kuma abin da ya shafi rayuwar mutane ta wa'annan kwanakai. A yau ma dai kamar kullum muna tare da babban malamin mu Sheikh Abubakar Muhammad Saminaka a cikin wannan shiri, ko in ce Saminaka ya wuri, na rage wa malam sunan shi. A akan makalla, barka da zuwa wannan hili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, idan muka ɗauki watannin nan na baya-baya da muke ciki, tun daga kahin yin sallar layya zuwa sallar layya zuwa yau, mutane da dama a ƙasashen mu na Hausa, tarayyar Najeriya, jamhuriyar Nijar, ana ta fama da ambaliyar ruwa har a wayannan kwanakai. Ta yiwu malam za ku iya sannafa ambaliyar ruwa ɗaya daga cikin ibtila'at ko kuma a ce jarabtawa daga Allah. To amma malam, so da yawa idan aka ce jarabtawa ta sauko, akan iya samun katsalandan ga wanda bai san fare bai san baki ba, ko kuma kawai wa mutane hukunci cewa gaba ɗayan saɓon Allah suka yi, sai Allah ya sauke musu wannan misali ambaliya ko kuma wannan annoba. Ko kuma a ilmance zai yiwu akwai sabon Allah da yake kawo haka. Sannan kuma sai shawarwari ga waɗanda suka tadda kansu a irin wannan hali, shin addu'a ce za su yi Allah ya juyar da ruwan zuwa gonakai, ko kuma me za yi idan ruwa ne? Haka zalika akwai garuruwan da aka yi fama da kwalara. To malam, dai abin da muke son mu tattauna akai shine idan irin wannan musifa ta kasance, ya ake son musulmi yayi wajen haƙuri, wajen mu'amalantar wannan musifar, wajen kuma kare kai daga ta gaba, insha Allah.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa jami'i sahabatihi wa tabi'in wa man ba'dahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mai matuƙar farin ciki ƙwarai tare da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddarce mu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan babban bagire mai albarka, wato Africa TV 3, ba don komai ba sai don tattaunawa game da abin da ya shafi mu al'umman musulmi da gidajenmu da kuma ƙasarmu, da kuma yadda za mu tattauna wato na ɗaukan mataki gwargwado shari'ance da kuma ɗabi'ance ta yadda za mu nisanci abubuwan da za su zama masu cutarwa gare mu. Ubangiji ta'ala shine Allah, kuma shi ya cancanci a ce mishi Allah, kuma shi ke da bayi, kuma shi ya halice su, kuma shi ke da dama ya sarrafa abin da ya ga dama a cikinsu. Babu shakka Ubangiji ta'ala na iya jarraba bayan shi ko da suna aiki na da'a da irin abin da ya ga dama don ya ga tahammulin haƙurinsu. Kamar wanda kuma ya ba da labari cewa yana iya jarraban mutane ya canja musu wani abu da suke da shi na ni'ima, ya kawo musu abin da ba shi ba idan suka canja. Kamar mai misali, Ubangiji ta'ala ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ubangiji ta'ala baya canja irin abin da yawa mutane na ni'ima har sai sun canja irin ni'ima wadda Allah subhanahu wata'ala ya musu, kamar riƙon tauhidi, barin shirka kenan, kyawun gyaran aƙida wanda malamai sun yi magana akai irin mai akhdari da sauransu, ɗaukar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa shine aka aiko, ba wai mu ce kurin muna son shiga baki, amma gaba ɗaya irin ayyukan da ya koyar ba mu aikatawa. Ubangiji ta'ala yana jarraba mutane da irin abin da ya gada. Misali, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya shigo gida firgita yana la ilaha illallah wailul lil arab min sharrin qad iqtaraba. Na Aisha uwan mu'mine radiyallahu anha take cewa ya rasulullahi anuhu laku wa fina salihun, yanzu za a halakar da mu, cikin mu akwai salihai? Ce na'am idza kathura al khabath, idan banna ta yi yawa. Wato in banna ta yi yawa kuma Ubangiji ta'ala na iya jarraban mutane. Sannan wannan sha'ani na ambaliya, akwai wanda yake na da gangan, akwai wanda yake ba na da gangan ba.
Na'am, za mu nemi wani control su ɗan sako mana wasu daga cikin hotuna don mutane su kasance da Na'am malam, kace ambaliya ta kasu kashi biyu.
Babu laifi. Ta kasu kashi biyu.
Na'am.
Akwai wanda yake na da gangan, wato mutum ya san wurin da yake ruwa na zuwa wurin, amma sai ya zo ya zauna. Gari ne ko kusa ga gida.
Na'am.
Na sani garin mu ya wuri. Wani lokaci ina can, kaga yanzu wannan, kaga akwai ban tausayi ga wannan al'amari.
Gaskiya haka ne malam. Allahu akbar. Gaskiya.
Ka fahimci wannan sosai?
Na'am malam.
Sannan mutane sun sani, wato garinmu na Yawuri an taɓa Garinmu na Yawuri an taɓa wani lokaci, wato an yi wasu ruwa sun ka zo sun ka ci gida ya fi 100, wanda gwamna ya zo har ya ɗauki fegi ya ba mutane.
Haka fara ba da example da garin ku na Yawuri, malam.
Wannan lokacin ban mantuwa, ina gan ɗakin gari ne. Ya zo da kanshi ya ce za a ba mutane wasu gidaje can, wato gefe.
Su koma su haƙura da inda ruwa ce.
To sun fa dawo, wasu suna nan da sun dawo wurin sun sake zaunawa. Kaga dama hanyar ruwa ce, in ya biyo za a ce an yi ambaliya, amma hakika ne kaga hanyar ruwa ce, ko ba haka ba?
Haka ne.
Ni kaina inda nake zaune wannan lokacin, muna zaune cikin ɗaki kurin muka ji kamar bam ya tashi pap.
Kawai ashe ruwa ne da ƙasa, ƙarfin ruwan ya yi yawa.
Ya wasa da
Dama tsakiyar fadama ne sosai, an kai gida ba a mai ɗakin irin wanda injiniyoyi ka cewa a yi ba. Kaga ta irin wannan kaga kaga na da gangan ne.
Akwai na da gangan ɗin kenan. Na'am malam.
Ko ba haka ba?
Gaskiya.
Amma wuri wanda yake kuma ba a saba da ruwa su je ba, sai ruwa su zo. To shi kuma wannan menene? Jarrabawa kenan, wanda kowane Allah ya kaddarce shi. Amma akwai wanda mutum zai kasance sabab, ko ba haka ba?
Na'am.
To ka'ida ne kenan hanyar da za a bi a nisanci wannan, akwai dai shi mai gidan ko mutanen garin su ji tsoron Allah, su jaye ma ruwa hanyar su, su ban musu wurin da za su tsaya, ko kuma gwamnati ta yi. Misali na Yawuri, da Yawuri cikin ruwa take, da su Wara da su ina, mu muna cikin yankin da ya ko ina ma ambaliya. Amma da yake an samu shugabanni lokacin masu wato tunani cikin zuciya, masu jajircewa. Na kun sa wani abin na himma ba ta garago.
Eh, ƙwarai da gaske.
Shugabanni wannan lokaci za ka ga shugaba yana bi ƙauye ko da gida uku ne, zai yi ƙoƙarin kashe kuɗi ya shiga a shama mota mai ko nawa za a kashe don a je a binciko wayannan mutanen da ke cikin wannan yanki, a ga halin da suke ciki.
Allahu akbar.
Kansilolinsu da chairman ɗinsu za su ba da dama na cewa ga irin buƙatar da wurin ke da. Sardauna ya canja garuruwa sun fi 100 cikin yankinmu. Duk in ka je za ka gansu an taso da su. Muna da tsamiyar tudu, muna da tsamiyar ruwa. To kaga tsamiyar ruwa duk shekara sai ruwa sun ci. Ga tsamiyar tudu an zo an yi musu gidaje na wato blocks wanda bulo da zai faɗi ƙasa, starlet ta zo ta haushi, komi ba yi.
Bai yin komi.
Amma saboda kukewa mutanen sun koma cikin wuraren ruwan.
Ɗan adam.
To duk shekaran abin ya faru sai ka ga ana ta kundutu, ana ta dubaru kala kala.
To malam, mu dawo kan idan ibtila'i ya faru yakan zama kashi biyu: ko dai a yi ibtila'i dan a jarabta mutane, ko kuma a yi ibtila'i dan a wa mutane uquba.
To, wannan shine. Ba shakka.
To mu ɗauki ibtila'i na jarabta. Malam, ya ake gane ibtila'in jarabta? Shin kuma ana masalihai shi ko annabawa ko mutane?
Babu shakka duk wani bawa wato mai imani, hadithi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wasu athar suna bayyana cewa wato dan adam Ubangiji ta'ala zai jarrabe shi da duk irin abin da yake yi, bi ma'ana gurgudun imanin shi. Ubangiji ta'ala zai jarrabe bawa gurgudun imanin shi. Ita ko jarrabawa, Ubangiji ta'ala shi ɗaya san adadi, dan ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika, Su rundunonin Ubangijinka ba wanda ya san ko bataliya na wanda ya sai shi.
Illa hu.
Akwai na ruwa, akwai na sama, ruwan ƙasa, akwai na sama, akwai ma sojoji, sauro, Akwai kwari masu cinye shuka, Akwai cinnaku, akwai su ga sunan kala kala, fara, tsutsa, duk Ubangiji ta'ala na iya yi.
Akwai ƙwarin cinye shuka. Shuka, ƙwarai da gaske. Cinnaku, ƙwarai. Ƙwarai da gaske. Na'am, ko kwarkwata malam.
Kwarkwata, duk wannan tashin hankali ne mai yawa.
Sosai. Na'am.
To irin wannan jarrabawa bayi salihai sun saba da ita. Lokacin da suka gansu, to wata aya kenan ta sauka. Ƙoƙari za su yi, su yi ta ƙoƙari su gyara me aka lalata, me ya zan kuma an da ana yi an daina yi na alkhairi, menene ya shiga wa mutane sabo. To da za ka lura da tsarin mu yau, Malam Umar, za ka ga duk laihukan da muke yi ba a ba su ba, kuma sababbi ne ake ta kirkirowa ana ta shigowa da su.
Ake ta ƙarawa.
To wannan kaga inda za mu bi hanyar magabata, ni sai a faɗa min irin abubuwan da nake yi waɗanda ba su dace ba, matsayina na shugaba, kaga sai in faɗa wasu wa za su faɗa min, malaman da ke iya faɗa mini sai su faɗa min, ni kuma sai in ji tsoron Allah in gaskata su, sai in yi ƙoƙari in daina abin, kuma mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana mi wato sauƙi, kuma abin da aka samu na jarraba mu roƙi Allah ya ba mu lada game da shi. Wanda muke kuma na ganganci, a dama shi ganganci ba a sosai mu ba ne.
Shi kuma wannan malam kamar ba za a ce ibtila'i ba, shi uquba ce kenan. Idan ɗan adam ya ganganci ibtila'i
Ai shi wannan uquba ce. Sai a jarrabe shi, shi ma uquba za a yi ne ko Allah zai sa ya gyara. Ubangiji ta wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wa yuhadhdhirukum falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun innal ladhina ittaqaw idha massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru. Ba haka suke ba? Sai su kasance suna ganin hanya ta lura. To yanzu abubuwan sun yawa, zaka ga mutum ya ce yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da baki, yayi mishi waƙa, yayi mishi komai, amma da zaran ka ce gemu wannan sai ka jana zagin mai gemu, menene kaza kaza, ya ce shi bai yadda ba, menene wannan.
Da fatan baki.
Kaga abubuwa yau, Malam Umar, yadda al'amari suke, gaskiya muna buƙatar gyara, da fatan malaman mu su ƙara tashi su ci gaba da wa mutane tambihi.
To yayi malam. To malam, idan muka zo, idan ibtila'i ya faru da har malamai suke ganin cewa wannan ibtila'i ne ba uquba bace ake wa mutane, ko kuma uquba ce ma ake wa mutane, wa'anne kalmomi ya kamata mutane su riƙa faɗa saboda kada su je su faɗa da abin da zai iya kai su ga fishin Allah, malam?
Shi dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi aiki da abin da ya zo mana da shi daga gurin Allah. Ubangiji ta'ala ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka kuma ta faru gaban manzon Allah, gaban Nana Aisha radiyallahu anha, wani abu ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fitila ce ma ta mutu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce hadda fitila? Ya ce ai ma yusibul muslima, ba abin da zai musibaci musulmi ya farme shi tun daga kaya har zuwa mi, wato ya samu wani abu ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, face sai abin ya kasance mishi alkhairi. Akwai wata daga cikin mata muminai wadda ta aure manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana aure da wani babban mutum mai mutunci, mai kuɗi, mai kima, mai daraja ga gari. Mijin nata ya zo rasu, tana bala'in son shi. Take ta tuna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu ba abin da zai samu mutum musulmi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, face sai Allah ya maye mai abin da a mafi alkhairi ga wannan. Mijin nata kawai sai ya rasu, sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ta ce to manzon Allah kam ya ce lallai duk wanda ya samu wani bala'i ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai Allah ya maye mai da abin da a mafi alkhairi bisa ga wannan. Amma kuma duk da haka ne yanzu ina zan samu irin Abu Talha? Ba korewa take na cewa Allah bai kawo mata ba, tana mamakin ganin to ta ina zai hito, don ba ta yi tsammanin manzon Allah irin shi zai zo ya ce yana son ta ba.
Allahu akbar.
Tana nan tana wannan abin nan, ta dai tabbatar da Annabi bai ƙarya. To amma kuma ga irin nata daraja tana ganin wani iri ne kuma zai zo wanda zai kai ma mijin. Kawai sai ga sallama ta samu, wani ne? Ai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kan wani yaron ta ne da ya faɗa da wani ko menene, a'a yana son ta.
Allahu akbar.
To da shi mijin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sai yaya?
Ba haɗi.
Don haka kenan nasiha ta ga waɗanda irin wannan jarrabawa ta sama, mu yi ƙoƙari mu dawo mu faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, sannan kuma mu yi ƙoƙari mu ƙara gyara ayyukan mu shi kuma na aikace. Ba fa faɗi ga baki ba, faɗi ga baki kawai ba ya isa malam.
Na'am, sai an yi aikace. To malam, kamar shi a cikin hadafin ibtila'i akwai gwada haƙuri kenan, in na fahimci abin da kake so ka ce.
A, ina ba Ko shakka babu. Wala nabluwannakum, ba za mu jarrabe ku har sai mun gano inda ke da haƙuri. Idan an ce haƙuri fa ba wai su tsaya nan cikin ɓanna ba fa.
Na'am malam.
A waɗanda za su yi tahammule su mai da al'amarin ga Allah, su kuma daure ga abin da suke na ibada, ba su fasa ba. Wannan shine. Akwai wani
Hatta nal mujahidin minkum was-sabirin wa nablu akhbarakum, har yanzu zai iya shigowa cikin.
Kaga duk suna shigowa.
Na'am.
Ubangiji ya ce subhanallah.
Wala nabluwannakum Na'am, latublawunna fi amwalikum.
Latublawunna. Wallahi sai an jarrabe ku. Za a jarrabe ku game da kawunan kuma da dukiyoyinku.
Wala tasma'una min alladhina utul
Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba wa min alladhina ashraku adan kathiran.
utul kitaba wa min alladhina Na'am.
Za ku ji nau'i na cutarwa da dama ga wanda aka baiwa littafi da wani iri, za ku samu cututtuka masu yawa, amma duk da haka me ana dai bushara ga masu haƙuri. Haƙurin kuma masu haƙuri ne ga ɗa'a, su malaman tafsiri ke faɗi.
Na'am, haƙuri ma'ana
Haƙuri ga ɗa'a. Ba wai kurin a ce ni na yi haƙuri, Allah ya ce ya haƙuri, bari in tsaya nan. Ba haka ake nufi ba. Dole in mota ta buge ka ga wuri ka ɗaga ma wurin, ba wai ka tsaya nan kurin ka
To malam, ake nufi? Ka kai cewa
kai a kai taka fasara kurum saboda loga na da faɗi. Ai asabar ɗaurewa ake nihi, ka ɗaure kanka wurin ka tsaya nan, menene? A ba shi ake nihi ba. Ko kasuwanci kake yi ka samu hasara, ka sai ka samu hasara sai ka ce baka ɗaga, in ka canza ai baka yi laifi ba.
Gaskiya ne.
Kullum abinda malamai ke yi shine za mu yi ƙoƙari mu yi, ba abinda larabci na ne ya bani ba. Dole ne in lura wannan kalma ai tana da faɗi ga larabci.
Ƙwarai, tabbas.
Ba kurum yanzu malamai wasu sai su tashi ba kurum a ce ai annabi ana ce mai Allah kaza kaza kaza, saboda ai Allah nur ne, kuma shi ma annabi Allah ya ce mai nur. To a ce to kaga in ka ce haka to kenan wane ne annabin, wane ne Allah kuma? Tun da to ka haɗe mana su.
An koma wahdatul wujud, an bar tauhidi.
Kaga abubuwa sun zo sun cakuɗe.
Kai co, kai co.
Abubuwa sai kaga malami kunan ya tashi yaran kaso aya mai faɗi, to haske ko hannunka ana cewa yana haske. To dole ka tabbata kuma ka ce ba a kamanta Allah da wani abu, ka yadda laysa ka mislihi shay. To don me kuma za ka ɗauko kuma siffa Allah kuma ka zo ka haɗa da siffa annabi? Kuma kana son mutane su gane ne, su san kima Allah, su san gwargwadon matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malam Umar, wannan ita ce babban matsala da ke damun mu yau.
Gaskiya ne. To malam, abin da ina ganin zamu iya ƙoƙarin rufe da shi shine idan mu muna wani gari daban ko mu masu mulki ne muka ga yan uwanmu cikin irin wayannan ibtila'at ɗin, to mu akwai wata kariya kai da zamu yi, sannan kuma akwai wani taimako da zamu iya kaddama musu ko da na addu'a ne, ko kuma ya ake son zamantakewar musulmai ta kasance in ka ga wani cikin ibtila'i?
Fatan Allah ya sa Dama dai yana ɗaya daga cikin haƙoƙin musulmi akan musulmi, idan ya mutu kai zaka je ka yi mai sallah tare da kai, in ma akwai sari a raka shi a makabarta tare da kai. Idan ya rashin lafiya fa zaka ce ka gaida shi. Idan ya atishawa zaka ce mai alhamdulillah. To yanzu yan uwanmu ne ga sunan muna gani foton su cikin ruwa, wasu ma za ka gansu masu mutu.
Wasu za ka ga kayan su, talabijin da littattafai, shahadunsu wato certificates da results, duk ga sunan sun, wasu ma an kwashe su an wuce da su.
Wasu hotunan ba za su yi kyan nuna ba ma, shi yasa ba mu kawo malam.
Wasu hotunan ba su samuwa, wani alkhairin ya riga ya lalace, bai gyaruwa, kuma ba wata gwamnati za ta iya mayan ma da maimakon abin da ka yi hasara. To kaga irin wannan, mu muna da abubuwa da dama da za mu yi musu.
Na'am malam.
Na farko dai mu lura shi irin abin da ya shafe su, in na zama cikin wurin irin wannan ne, mu ma muna kusa ga irin wannan wurin, sai mu bari. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Shin suna da wani abu da suke yi na ɓanna? Eh, in suna yi, to sai mu ɗauka ƙila saboda wannan ne, to mu muna da irin shi, sai mu yi ƙoƙari mu yi gyara. Na gaba kuma sai mu musu addu'a ta fata ta alkhairi, da yana cikin addu'a bi zahril ghaibi li akhika muslim, kai addu'a ta alkhairi ga ɗan uwanka musulmi baya kusa gare ka, kai fatar Allah ya kuɓutar da shi daga cikin arin halin da yake ciki. Kamar in kai gwamnati ne kuma, to kaga dole ne ka je ka binciki wurin me ya faru, menene. Sannan kuma in za ka ba su gudunmawa, to lallai ka ba da gudunmawan nan ta hanyar inda abin zai kai gare su.
Na'am malam.
Amma in ka ba su ta hanyar inda abin bai kai gare su, kaga baka ba su gudunmawa ba. Da yawa zaka ga wani lokaci matsala ta faru wani gari cikin yankin Kebbi, ana ce ma garin Kende. To da an kai wannan bala'in ruwa, mun je an yi taro gidan gwamna, an taru malamai Kebbi State. To muna cikin matasa da sun ka shiga, amma mu muna baya waje mun ka tsaya, saboda mu ya ku bayi ne, ko ba gaskiya ba? Me zai faru? Wani aboki na sai ya ce lallai babu shakka gwamna ka je ka ba da taimako, amma ni abin da ya kawo gare ni kwano uku an ka bani, kuma gidana mata na uku, da me da me da me da me da me. Ni ina zaune yake faɗa ma gwamna na, ya ɗaga hannu an ka bashi dama ya magana. Ya ce to ka gani, sai gwamnan ma ya ce to wasu ma an ba su taimakon, wani lokacin da aka bashi shi caca ma ya je da da abubuwan da aka bashi.
Da a kuɗin
To kaga wannan irin haka, in an zo kuma in an san mutum ɗan iska ne, matar shi haƙuri ɗaya take da shi, saboda ɗayan da suke da a samu A bata.
Sai a ɗauki taimakon ita a bata ko?
To duk yana ɗaya daga cikin hanyoyin da ya kamata mu yi ƙoƙari mu bi, kamar yadda Sardauna ya rinƙa yi Allah ya saka da alkhairi.
Malam, abun yana da daɗi. Kafin mu ƙara wannan misali, bari in ce wa masu kallo za mu ɗan buɗe layi kaɗan, saboda su masu shigo su ba da tasu gudunmawa, musamman waɗanda iftira'in suka wannan suka faru a yankunan su. Malam, ka yi magana kan cewa so da yawa kamar gwamnati in ta ba da agaji a irin wannan abu, ta yi ƙoƙarin ya zamanto ta sanya ido har abin ya kai ga su talakawa.
Ƙwarai, ƙwarai.
Malam, matsayinku na malamai, gaskiya fi sabilillahi, ko da wasu malaman ba su sani ba, kalman malamai tana tasiri ga masu mulki, musamman wanda suke fita a wanda ake ji a irin kafafen talabijin. Shi ya ji shi kadai, bai tunanin malam wane ne ya zo tunkare ni gaban yan fada ta ko gaban kaza na ya mun a nasiha. Malam, kana ganin akwai tsarin da suka bullo da shi, kasantuwar zaka tadda jiha guda tana da local government 20, local government 19, 25, al'ummar da yawa, malam. Kana ganin akwai yanda zai har ya zama yana da mahusa mai ido a kowace kusurwa har ya iya ba da taimakon da zai sa hannun talaka?
Abin da zai sa ka gane haka, kowane mai mulki ya san mutanen da ke ƙoƙarin su kaɗa mai ƙuri'a ba a zalunce shi ba.
Na'am malam. Haka ne.
Ka fahimci wannan sosai?
Ne, malam.
Ni idan ne kansila ne, kowane gari na san masoyina na gaskiya wanda sai dai a mutu wajen ya ganaci. To don me kuma in lokacin ba da wani abu ya yi ban iya ƙoƙari in samu wanda shi kuma aminin talakawa ne wanda sai dai ya mutu? Don haka matsalar da ake samu, akwai wani wanda yake mugu ne, shi yana so na ne saboda in kai ya samu hanya ta zalunci, in ya yi min aiki in biya shi. Amma lokacin da zan yi ƙoƙari in taimaka ma al'umma, muddin na san in na bashi zai ce kuɗin aikin shi ne na ƙara biyan shi, to in yi ƙoƙari in ji tsoron Allah in ba wa'anda za su iya yin abin. To sai ka ga wani lokaci kawai sai ya ce to ai ba wanda ya yi min ƙoƙari illa wani, bari in bashi, in ma ya kai Kaga sakayya ce, shi ba talakawa a gaban shi ba.
Kamar dai sakayya ce.
To wannan da yana ɗaya daga cikin malam manyan matsalolinmu. Sannan shugabanninmu yanzu suna da nauyin jiki, suna jin kasala, sun hina da an sa kuɗi ga gwamnati. Malam Umar, ka fahimci wannan sosai?
Na'am malam. Na gane, na fahimta.
Amma an fi su yawatawa a ga yaya talaka yake ciki. Da fa shugaban ƙasa, prime minister fa, shi ke yawace duk Najeriya, ƙauye ko wani iri, ƙauyen da kafiri ne zalla, sai su Sardauna sun bi cikin garin, sun je sun gane shi, su ga me ake buƙata, a kai musu tufafi, a kai musu menene, a ba su shawarwari na gefen addini, waɗanda a kiristocin su a ba su nan kiristocin su, in sun musulunta walillahi alhamdu, in ba su musulunta ba, in burtsatse suke so a yi musu.
Na'am malam.
Ko menene?
Mun ina da Dutsen Gwoza a jihar Borno da Sardauna da Tafawa Balewa sun shiga musuluntar da mutane wajen.
Ka gani?
Da jagorancin Nasarar Islam da su suka kafa ta.
Ba haka ba? To kuma har yanzu suna nan suna tunawa da shi wannan mai ƙoƙarin.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai, tabbas.
To yanzu ga shugabannin sun fi dubu, amma sai ka ga chairman wani har ya sauka bai je local government ɗin shi ba.
Amma kuma
In ma ya je, to zai je ne kallo ɓannan ruwa ya ga nawa zai samu.
Okay. Malam, in ya je ga ibtila'in ambaliya da ta faru, to shi kiyastawa yake in ya rubuta ma gwamnatin jiha.
Miliyan 100, to sai ka ga miliyan 20 za su kawo matalakawa. Su ma miliyan 20 za su kawo matalakawa, talaka ba zai samu abin da wanda za a raba musu bai kai miliyan 2. Duk su miliyan 98 sai ka ga duk akan hanya suke lalacewa. To ni a sama na ɗibi kaso mai yawa, kai kana ƙasa gare ni, misali na saci miliyan 50, kai ka zo ka ɗibi 30, wani ya ɗibi 10, wani ya ɗibi, na isa in ce wani abu.
Na'am. Malam, a nan kenan akwai waɗanda ma ba sa wa'azantuwa da shi irin wannan ibtila'i na ambaliya in ya faru, lokacin suke kwance kaya su ci gaba da.
Ai su lokacin kaɗa su tafasu a yi gobara kuma sai ka ga wai abin da ma zai baka labarin mamaki, Malam Umar.
Malam, wani alamar kekeshewar zuciya kenan. Na'am malam, na'am malam.
Wato mu ɗin nan muna da matsaloli sosai. Kullum yanzu ko ga wa'azi za ka ga mutum ya zo shi kullum wanda a gaban shi shehin shi ko jagoran shi, ba wai Allah subhanahu wa ta'ala a gaban shi ba.
Na'am.
Kaga irin wannan matsala babu wanda za a yi a ce muna son mu hita cikin irin kangin da muke ciki in ba mun dawo mun haɗa kai gaba ɗaya ba. A samu ne ina kira cewa sai an bi Allah, sai an bi annabi, kai kuma kana cewa ni makaryaci ne, ni ɗan iska ne, ni zagin mutane nake yi, saboda kurun manufan mu ta saba.
Saboda kawai ba ƙungiyar mu guda ba ko kawai.
Kuma duk zaka motsa zaka ce Allah, amma ni kana zagi na ne akan na ce babu wanda za a wa kaza sai Allah.
Sai Allah. Na'am.
Kaga wannan abubuwa sun kai inda suka kai. To in ya zan malamai ana samun irin wannan kuma kaga matsala ne.
Gaskiya ne. So mabiya kan ba lalle ba ne su gyara nan.
Yawwa, sannan shugabanni musamman hakimai da sarakuna su ne Allah ya ba rufin asiri, su adda kima ga idanun talaka, don sun hita man kima ga idanun talaka, ko ba haka ba?
Na'am. Gaskiya ne, haka ne malam sosai.
Su ne ya kamata su lura da asalinsu da tushensu, menene addini.
Ƙwarai.
To sai ka ga hakimi bai wa'azi, baya irshadi, baya karantawa ta islamiyya, baya karantawa ta fiqh na zaure, baya da wani abu illa kurum talaka su zo su faɗi gaban shi a ce kaza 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 kaza.
A kawo gaisuwa.
In wani ya faɗa da abokin shi a kira shi, shi mai faɗa shi kenan.
Sulhu.
Amma ya je ya zagaya ya ga yaya halin talaka yake ciki, ba yayi. Ya tashi ya hau mota ya je gari ya dawo, ya sake koma babban gari ya dawo kan matsalar talaka, Malam Umar.
Kuma malam haka yana ƙara musu farin jini. A wannan ambaliya da ta faru a satin da ya wuce a jihar Kano, mai girma sarkin Kano ya fita.
Ya yawo, na gani tabbas.
Da ya yawo malam, yanda talakawa suka ji daɗin abin.
Ya kaga talaka na
Malam fitowa ake, wanda zai je wajen suke fitowa suna tarbar shi.
son shi. Kaga shi sarki ne masanin tattalin arziki, kuma yana da ƙoƙari gidan addini, gidan shari'a, ya kai yana iya yin huɗuba da kanshi.
Ga na'am, eh, ƙwarai da gaske. Ƙwarai tabbas. Allahu akbar.
Dubi masarautar Kano, duk Najeriya ba wani sarkin da ake waye da masu kuɗi, ko ba haka ba, irin sarkin Kano.
Na'am. Haka ne malam. Ƙwarai tabbas.
Amma duk da haka sai ka ga bai jin wuya ya tashi ya shiga da Land Rover a shiga daji cikin ruwa da laka da shi, ya je ya yi musu bayani na hanyar tattalin yadda za su yi neman tattalin arzikinsu da addininsu da wani iri.
Tabbas. Ƙwarai sosai.
Ba na ce bai da kuskure ba, a'a, shi wannan ba aiki na ba ne wannan, ko ba haka ba?
Na'am, na fahimta ƙwarai. Eh, wannan sosai.
Allah ya sa su gyara, Allah ya sa mu gyara mu duka.
Wannan abun nashi yayi daidai da maudu'in mu ne, ta shugabanni su ji jin kai a ransu, to shi ya ji jin kai har ya tafi yayi.
Yawwa, yawwa, ko ba haka ba?
To malam, mu duba ɗaya gefen namu a cikin ibtila'in da suka faru a wannan kwanakai, akwai su cutar kwalara. Ban sani ba kwalara ana fassara ta da annoba malam, ko kuma ita me ake faɗa mata na cutar amai da zawo?
Shi annoba da amai da zawo, in ma ciwon ciki ne ko ciwon kai, kowane irin ciwo ne ya zo lokaci guda yana kisan mutane, shi ake ce ma annoba da Hausa.
Na'am. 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 Na'am.
In kwalara ce, in ma menene, in zawayi, in amai kawai, in dai mutane na ta wucewa kawai shi kenan ba'u ne ake ce mishi.
Na'am. Eh. Eh. To an samu wasu yankuna da aka riƙa samun wannan kwalara. San za mu iya ɗora ta cikin ma'aunin wancan dai ibtila'i, ko dai ibtila'i na imtihani ko ibtila'i na niƙim?
Duk yana ciki.
Na'am.
Ai ba wani abin da zai zo ma ɗan adam ko dai ta hanyar jarraba shi ko kuma ta hanyar wani abu da yake yi, ko ba haka ba? Akwai hadithi rawin yake bace min, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idza ahabba Allahu qauman ibtalahum.
Na'am.
Idan Ubangiji ta Allah so mutane sai ya jarrabe su. Idan ya jarrabe su, faman radiya falahu ridha, wanda yarda yana da yarda, wa man sakhida fa alaihi sukht, wanda ya fushi kuma fushi na akan shi.
Na'am. To malam, mun fara samun waya, bari mu amsa sai mu dawo mu ɗora. Assalamu alaikum Malam Abdulrahman, daga wace jiha a Najeriya?
Haka in ɗan riƙe kaɗan.
Malam Abdulrahman, daga wace jiha kace?
Eh, daga jihar Katsina a Najeriya.
Daga jihar Katsina. Ka ji abin da muke tattaunawa da malam akan abin da ya shafi ibtila'i, ko dai ya zama jarabtawa ga mutane ko ya zama uquba ko hukuncin Allah akan abin da suke aikatawa. Wace tambaya kake da ita?
Na'am, haka ne gaskiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka yi ƙoƙarin jin mu ta wayar tarfo. In ka ce zaka ji mu ta tibin ka, za mu ɗauki wajen saƙon 40 ko 50 magana ba ta je maka ba.
Eh, ba daga TV zan ji ba, na rage ƙara, na rage volume.
Yawwa, to faddal faddal, yi magana.
To wayar ta katse. A dan Abdulrahman ya fara jin mu ta TV ne, shi yasa ko da mu za mu ga magana ta je mishi zai riƙa jin ta bibbiyu biyu in ba ya ji mu ta waya kadai ba.
Ta.
Na so a ce yan uwa sun ba da gudunmawansu wajen shigowa da kuma tambayoyi akan abin da ya shafi a ibtila'i da kuma haƙuri a yayin jarabtawa. Malam ya fara karanta mana cewa hatta da shi ciwo kan shi yana iya shiga cikin annoba, sannan wanda aka jarabce shi ya haƙuri falahu rida. To kusan cikin wannan hadisi muka tsaya.
Eh, ba shakka.
Na'am.
Don haka idan Allah subhanahu wata'ala ya jarrabi mutane, kawai sai su yi ƙoƙari, wanda ya rasu, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta.
Na'am.
Abinda da Ubangiji ya ansa gare ka dama nashi ne, kuma abinda ya baka dama nashi ne. Sai ka yi haƙuri, sai ka wa wannan mamaci fata ta alkhairi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya rahamshe shi, mu kuma Allah ya kyautata namu.
Na'am.
Amma dai shi ma dai irin na ɗazu ne, sai mu ɗauki mataki wajen kiyayewa.
Na'am.
Shi ma hawa ya gwamnati sai ta shigo, don ka'ida ne na gwamnati ta saman ma mutanenta 'yan sanda da ke kare dukiyoyinsu masu tahiya da wanda su tahiya.
Na'am malam. Ɗan ƙasa.
Gwamnati dole sai ta saman ma wato mutanenta wato abin da zai kawo musu zama lafiya. In akwai wasu masu kakin da ake ganewa, to ya kamata a samu wasu kakin da ba a ganewa, masu shiga cikin mutane suna sanin sirrinsu.
Na'am.
Dole ne gwamnati ta saman ma mutanenta ƙwararrun masana magani. Dole ne gwamnati ta samu mutanenta ƙwararrun masana cutan maganin cuta.
Na'am.
Ga masanin magani, ga kuma masanin yadda za a cire cuta a gusantar da ita.
Da ita, na'am.
Sannan dole ne gwamnati ta samu mutane masu kula da tsafta ta hanyar nesantar da duk wani abin da zai kawo. Duk yana ɗaya daga cikin matakai.
Gaskiya ne. Malam, kana magana taɓarɓarewa da ake a dacen baya, muna da su duba gari duk ran Asabar su zo gida, sannan idan ana annoba akwai asibitin zana ko asibitin kara, za a yi ta can wajen gari saboda kada iska ta yaɗa cutar cikin mutane.
Ka gani? Asibitin zana wajen gari, kada Allah ya saka da alkhairi.
To amma dukkan yanzu ana ganin ci gaban birni duk abubuwan sun yi.
To abubuwan nan duk ci gaba yayi yawa, waɗanda adda abin sai su kwashe nasa su yi waje da su.
Kai na'am.
Kuma in ana son a yi gyara cikin ƙasa, wanda ke son ya gyara kuma ba a shafa masa lafiya.
Gaskiya ne.
Kuma wannan shine wata musiba, ita ma wata annoba ce kullum ta same mu.
Ta daban. To malam, a wannan annoba, shi ga mai annobar rashin lafiya ɗin nan, malam, daga mutum ya ji cewa ya kamu da irin su amai da zawon nan zai sa ran cewa zai wuce lahira ne.
Allah ya sauƙaƙa.
To ga malama Fa'izu, malam Fa'izu ya shigo mana ta waya. Assalamu alaikum malam Fa'iz.
Ina kai da malam, Allah ya saka da alheri.
Amin amin, mun gode sosai.
Hello.
Akwai wani bayani ko tambaya da ake samu malam?
Wallahi muna jin daɗi, muna jin daɗi kashe gamu da shi ba wasa ba. Allah ya saka alheri, Allah ya shirya mutane da yawa.
Ina ganin abin da mai waya za ta yi ta ɗan yi ƙoƙarin jin mu ta waya, sannan ta ɗan ɗaga sauti ko za mu ji ta da kyau.
Subhanallah.
To ina ganin la'alla wayar ta samu katsewa. Malam, muna magana ga cewa ga wanda irin wannan annoba da ake fama da ita a kwanakan nan ta kama shi, musamman kwalara ko amai da zawo. Idan mutum ya fara jin wannan malam, sai kyautata mu Allah zato da kuma sa ran gangara ta zo ko dai ya ake son mutum ya yi.
Ƙwarai. To ala kulli halin shi ɗan adam ba zai yanke ƙauna ga rahma Ubangiji ba, musamman lokacin da baya da lafiya, ya kulla alaƙar shi sosai da samun rahama Ubangiji muddin wa musulmi ne.
Na'am. Na'am.
Ya yi ƙoƙarin lura da menene gyaran shi, menene kaza kaza, kamar da annabawan Allah suke yi, suna karantar da mutane. Misali da za mu ɗauki suratu Yusuf, mu ga irin abin da ya gudana ga wayannan da yake fassara ma mafarki, sai ya fara musu da gefen aƙida da wani iri.
Na'am. Ƙwarai.
Baka da lafiya kawai dama kana kan aƙida, sai ka yi ta ƙoƙari menene kuskuren ka, menene kaza, yi ƙoƙari ka gyara. Sannan masu kula da shi ya kamata majinyata da son samu ne, kamar yadda musamman ƙasar Saudiya ake yi, duk da yake mu ma nan alhamdulillah na ga ɗalibai masu zuwa na Sudan karatun medicine, pharmacy, laboratory da sauransu, da suna ƙoƙari sai ga likita.
Na'am. Na'am.
Yanzu yaron da ya ƙara tattaunawa na, ai Qur'ani yake koyo sosai, yana son sai ya haddace.
Eh, ƙwarai. Ƙwarai tabbas.
To yana da kyau a ce wanda zai yi jinyan mutum yana da kyakkyawa alaƙa da addini.
To mun sake samun Khadija, amma kuma wayar ta leko ta koma. Da yawa malam suna son shigowa cikin shirin, amma kasanto in muka yanka minti 15 ɗin nan sai a rufe musu layi. To yau mun dan buɗa abu ne da yake damun mutane. Ana akalla shi ana lissafa cewa dubban mutane ne ambaliyar ruwa ta ci daga watan Agusta zuwa yau a cikin Najeriya.
Gaskiya ne,
Haka zalika a jamhuriyar Nijar akwai a watannin bayan da an samu asarar ɗaruruwan rayuka.
gaskiya ne, eh,
So hakan zai dan kawo dai mutane su dan samu sauƙi, sannan kuma la'alla wani yana cikin wanda ibtila'in ya same shi, dalilin ibtila'in kuma wani abu ya faru da shi. To in ba ana tambayan malamai ba kuma sai a ci gaba da rayuwa kan abin da bai kamata ba. Wani kuma la'alla kalma ce ya faɗi da yake ganin la'alla ba ita ce ta kamata ba.
wallahi gaskiya ne.
Na'am malam, kana magana kan cewa ya kamata a ce su kansu malaman jinya suna da wani juz'i na ilimin addini.
Na ilimin addini.
Na'am.
Saboda mutum lokacin da yake rashin lahiya, musamman lokacin annoba, ya kamata masu kula da shi su zan mutane ne masu nakalta mai alkhairi, suna yi mai ishara game da abubuwan, suna kyautata, suna kulla alaƙa shi da Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Ni kaina na taɓa samun jarrabawa, yarinya da kuke tattauna da ita na Fatima.
Fatima, na'am.
Wato lokacin da na je da mahaifiyarta asibiti, lokacin za ta haife ta, mun kwana 30 asibiti.
Mm.
To muna nan kawai sai na ga wasu kiristoci sun kawo wata mata.
Subhanallah. Mm.
Kawai sai gashi yara 'yan mata in sun zo, ina zaune sai na ga irin tsarin da suke ba mata Yesu kaza menene menene, ce waya ma an kai to wannan kirista ma zai wuce mu wajen himmatuwa wajen tarbiyyantar da marashi lahiyan shi don ya cika akan aƙidar Yesu.
Mm.
Kaga su kenan suna nan da nasu tsari.
Mm. Ƙwarai.
Kuma mu ne ya fi kamata a ce mun hesu ƙaunar sadar da marasa lahiyar mu da Allah subhanahu wa ta'ala, saboda ba wanda ya tsammanin wannan matar za ta kuɓuta don abin yayi wasu ƙwarai ya lalace.
Da Allah subhanahu wa ta'ala, gaskiya ne. Gaskiya ne.
To amma sai gashi 'yan mata ma in sun shigo sai su ce mama ya addu'a, ki rinka addu'a, ki gode ma Allah, ki rinka ambata Yesu kaza kaza kaza.
Eh. Mm.
Na ce to wai mu ashe mutanen nan haka suke yi ashe?
Mm.
Mu sai kaga ba kowa ke jinya ba sai
Malam, zuwa gaida mara lahiyan kanshi akwai mai ganin akwai cin lokaci ciki, ba sai ya tafi ba.
ba sai ya je ba. To kuma sai kaga su suna yin lodi sosai su zo su cika mana ɗaki.
Ƙwarai da gaske. Na'am. Mm.
Tunda mun samu irin special room ɗin nan ne da ake biya, daga mata ta sai ita sai wata mata guda, su uku ne kawai.
Mm. Na'am. Mm. Sai ita. Na'am. Allah
To amma sai kaga ko don lokaci in na zo sai iska an cika wurin su ne.
ana layi ana ta dubiya. Na'am.
Kuma duk wanda ya zo daga ya daga hannu yana roƙon Yesu, Allah ya kawo mata Yesu ya kawo mata kaza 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 da sauransu.
Mm. Lafiya da sauransu. Na'am. Malam, a nan in muka ɗauko ibtila'i na ƙarshe da Allah watakila shi za mu rufe da shi a kulara, akan samun rasuwar rayuka. Wani katar da ɗiyan shi biyu ko uku sun zan babu, wani ma matar ce ke wucewa, wani kuma mai gidan ne ke wucewa. A irin wannan hali malam, ya ya kamata kalmomin mutane su kasance, ya ya kamata su yi a halin kaiwa ga rashin rai gabaki ɗaya? Shi ma ana isa cikin ibtila'i ko shi wani abu ne da daban? Na'am.
Ai duk ibtila'in ne malam, akwai ibtila'in da ya kai rasuwa. Ai ita mutuwa ai wa'azi ce, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambata.
Mm.
Dama dai ina son wannan abin ya yana da alaka da wani abu wanda ke tasowa, don na ga an fara rubutawa cikin Facebook. Wasu na jingina wannan ambaliya ga shugaban kasa, wasu su jingina ga wani dan majalisa nasu da ba su so, wasu su yi kamar nan ma ka san matsaloli in suna faruwa.
Na'am. Mm. Eh. Eh, haka ne.
To musulmi ya manta da Allah subhanahu wataala ya jingina abu ga wani ɗai.
Kuskure ne hakan.
Kuskure ne. Sannan kai da za a aza ka akan sikeli, in shi shugaban ƙasar da kake zagi in yana da gyara 50, kai 99 kake da gyara, duk baka yi ba, ɗaya ɗaya ne za a yi, shi ma dai za a baka ne kurum saboda fayil ɗinka da ya riga tsufa wurin kawai, ba wai don ka cancanci a baka ɗaya ɗin ba.
Na'am.
To kaga wannan matsala ne.
Mm.
Sannan ni da Allah subhanahu wata'ala ya kawo jarrabawa aka samu ɗana ɗaya ko ɗana biyu ko mamata ko ƙanina ya rasu, to me ake son in faɗi?
Mm. Mm.
Ko? Ni ma in faɗi irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ana yi.
Eh, ƙwarai. Mm.
Menene?
Mm.
Haƙuri, kuma ya ambaci inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ana sa ran Allah shi maye min da abin da an mafi alkhairi.
Mm. Na'am.
Ko ba haka ba? Wannan shi ake buƙata ga irin wannan.
Na'am, haka ne. To yayi.
Insha Allah Malam Umar, kuma Allah ya saka da alkhairi.
To malam, mun gode sosai, mun gode sosai. Za mu ba masu kallo haƙuri amin rashin ɗorawa akan wancan maudu'in namu na haƙƙin mabiya akan shugabanninsu.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Insha Allah la'alla in muka zo wani satin dai za mu iya ƙoƙarin ɗorawa akan shi. Masu kallo, abin da ya sauka kenan a wannan zango namu na Bakin Zare, zangon da a kullum yake duba.
Akwai ɗan tunatarwa da na ga ya kamata ku yi, saboda kullum sai in ji sai an faɗa ma masu son su kira yadda za su yi da waya.
Na'am. Na'am malam Fadda. Eh, eh, ƙwarai.
To ina ganin kamar ba ku shawara kullum kayan ku fara sai ku ce don Allah wanda duk zai yi kaza ba sai ya fara ba.
Eh. Na'am. Kan ya kira ɗin ya san.
Kan ya kira ɗin ya san ga tsari in za a yi ga yadda ake yi, ba a tsayawa kusa ga TV kuma ba a buɗe volume na TV da wani iri har mutane su saba.
Na'am. Eh, volume ko sauti. Ƙwarai. Na'am. To yayi insha Allah.
Tunda na ga har yanzu kuna ta ba da karatun amma ban ga ya shiga sosai ba.
Ƙwarai. Bai shiga sosai ba ƙwarai. Za mu riƙa haka insha Allah to farko malam.
Ƙwarai wannan shine. Allah ya tabbatar da alkhairi.
Jazakumullahu khairan. Yawa masu kallo ne suka kenan cikin zangon wani Bakin Zare, zangon da yake tattaunawa akan abubuwan da suke shafan al'umma a wayannan kwanakai ko kuma in ce a kwanakansu da suke rayuwa a ciki. Mun dai ji yanda.
Da ya kamata a ce mun yi haƙuri a yayin ibtila'i. Sannan manufofin ibtila'i ko dai ya zamanto jarabtawa ga mutane, ko kuma ya zamanto wa'azantarwa, ko wannan, ko ya zamanto ukuba saboda wata aika-aika da mutane suka yi. Allah subhanahu wa ta'ala ba mu ikon tsira ya kuma kare mu daga fitintunu. A madadin shi Sheikh Abubakar Muhammad Saminaka Yawuri, wanda alhamdulillah malam ya kasance da mu a cikin wannan shiri tsawon watanni, yana ta ba da gudunmawa kuma ba zai gushe ba insha Allah yana ba da gudunmawa, da kuma ni mai gabatar nake cewa sai mun haɗu da ku a zango na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, Allah ya saka da alheri.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau. Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
To wannan haka yake masu kallon mu, da fatar ba ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba. Kafin mu je zango na gaba, bari mu karɓi saƙonnin Karta kwana da muke tattare da su a yanzu, waɗanda kuka aiko muna ta hanyar da kuke aiko da saƙo. Saƙon farko shine na Malam Ahmad daga Azaren, jihar Bauchi a tarayyar Najeriya, ya ce: Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Africa TV 3, ina muku fatan alkhairi, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi gama da kuma duniya baki ɗaya. Sako daga Ahmad Azare, jihar Bauchi a tarayyar Najeriya. Sai saƙonmu na gaba wanda yake cewa: Assalamu alaikum Africa TV 3, gaskiya muna jin daɗin wannan tasha taku na wajen faɗakar da mu, ilmantar da mu da kuma tuna mana lahiranmu. Allah ya albarkaci wannan tasha mai albarka mai hidima ga al'umma. Daga Muhammad Balarabe da Alhaji Sule bakin ɗaki da kuma Potiskum a jihar Yobe da ke tarayyar Najeriya. Saƙonmu na gaba shine saƙon wanda ke kallon tashar Africa TV a wannan lokaci, ya ce: Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu Africa TV 3, Allah ya ƙara ɗaukaka, daga Jazuli Ɗanbatta, Kano a Najeriya. To Malam Jazuli Ɗanbatta, mun ji saƙonka kuma muna godiya da wannan fatan alkhairi da ka aiko mana. Salam ko kuma salamu alaikum Africa TV 3, Allah ya ƙara muku hazaƙa, daga Yusuf Ali Pindiga ko Findar. To Malam Yusuf Ali Findar, muna godiya da wannan saƙo naka. Saƙonmu na gaba kuma ya ce: Assalamu alaikum, muna muku fatan alkhairi, Allah ya taimake ku, daga Husaini Abubakar Jega, jihar Kebbi a tarayyar Najeriya. To Malam Husaini Abubakar daga Jega, jihar Kebbi, muna godiya da fatan alkhairi, kai ma muna maka fatan alkhairi, kuma masu kallon mu kuma muna yi muku fatan alkhairi a cikin wannan shiri na Afirka a Yau da kuma wannan tasha taku ta Afirka a Yau. Saƙonmu na kusa da na ƙarshe shine ce: Assalamu alaikum Africa TV 3, Allah ya ƙara muku ɗaukaka da kuma samun nasara, daga Husaini Ahmad. To masha Allah, takwarori na, ina godiya ko kuma muna godiya ga baki ɗaya da saƙonninku da kuke aiko muna a daidai wannan lokaci. Wannan kuma ya ce: Salam Africa TV 3, ina muku fatan alheri da samun nasara akan komai, da fatan mun yi sallah lafiya. Maman Aisha, Nasarawa daga Najeriya. To malama Maman Aisha, ke ma muna miki fatan alheri daga Nasarawa a tarayyar Najeriya. Saƙon Kano daga tarayyar Najeriya. Saƙonmu na gaba shine daga Kano, ya ce: Assalamu alaikum, ina taya al'ummar musulmi duniya murnar zagayowar wannan rana ta babbar sallah. To masha Allah, wannan sako kila ya tsaya shiriri ta akan hanya sai yanzu ya shigo muna. A taƙaice dai saƙon barka da sallah ne daga Sirajo Kano a Najeriya muka samu a yanzu. Saƙonmu na gaba na Bello Wakili Maru daga jihar Zamfara a tarayyar Najeriya, ya ce: Assalamu alaikum, ina yi wa mahaifiyata barka da sallah. Shi ma dai saƙon barka da sallah ne a daidai wannan lokaci. Muna godiya sosai masu kallonmu da fatan alkhairi. Saƙonmu na gaba ya ce: Assalamu alaikum Africa TV 3, Allah ya muku albarka ya kuma baku ƙwarin gwiwa da faɗakarwa al'ummar musulmi, daga Yahaya Jawi ko kuma Jawi Kazir. To wannan da fatar na faɗa daidai, Malam Yahaya. Saƙon da yake gabanmu shine daga jihar Gombe a tarayyar Najeriya, ya ce: Allah ya dawo mana da alhazanmu gida lafiya, amin, daga Adamu Idi Difa, Gombe, jihar tarayyar Najeriya. Malam Adamu, muna godiya. Sai saƙonmu na kusa da na ƙarshe ko kuma kafin mu samu wani, ce: Africa TV 3, muna taya ku murnar sallah babba, Allah ya maimaita muna kuma Allah ya ƙara ɗaukaka Africa TV 3. Mun gode, mun gode. Rabi'atu S Muhammad, Jega, jihar Kebbi a tarayyar Najeriya. To Malama Rabi'atu, muna godiya da wannan saƙo naki. Sai saƙonmu na gaba wanda yake shigo muna yanzu ya ce: Assalamu alaikum Africa TV 3, Assalamu alaikum Africa TV 3, gaskiya ina jin daɗin shirye-shiryenku na aikin hajji, Allah ya ƙara muku, Allah ya saka muku da alkhairi, daga Hassan Rufa'i Yaldu, Kebbi a tarayyar Najeriya. To Malam Hassan Rufa'i daga Yaldu a jihar Kebbi, muna godiya da wannan saƙo naka. Salam malam, Assalamu alaikum Africa TV 3, muna jin daɗin shirye-shiryenku masu ilmantarwa, Allah ya yi taimako. Nawas Kurna daga Kano. To Malama Nawas ko kuma Malam Nawas, muna godiya da wannan saƙo naka. Saƙonmu na gaba ya ce, Assalamu alaikum, yanzu haka ina kallon tashar Africa TV 3 a nan Sokoto, Najeriya. Ina kallon karatun Alƙur'ani na Suratul Kahfi. Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara ɗaukaka gidan na Africa TV 3 daga Ahmad Umar Sokoto. To Malam Ahmad Umar Sokoto, muna godiya sosai. Saƙon maƙociyar jihar Sokoton har ila yau jihar Kebbi ce, Assalamu alaikum Africa TV 3, muna jin daɗin shirye-shiryenku, Allah ya ƙara basira daga Muktar Shu'aibu MST Jega, jihar Kebbi a tarayyar Najeriya. Saƙonmu na ƙarshe wanda daga shi za mu dakata shine ya ce, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ina yi muku fatan alkhairi, Allah ya taimake ku ya ba da lada daga maman 'yan uku Kano a tarayyar Najeriya. To malama maman 'yan uku, muna godiya da wannan fatan alkhairi da kika yi muna a cikin wannan tasha ko kuma a wannan tasha baki ɗaya. Kuma masu kallon mu, muna fatan alkhairi a gare ku. Kada ku gajiya, har ila yau za ku iya aiko muna da saƙonninku na karta kwana kamar yadda kuka saba aikowa. Yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga zangonmu na gaba, wato zangon al'adu, wanda Malam Shahir zai jagoranta da bakon shi. Kada ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku, sai ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri domin ku ga zangonmu na gaba. Malam Shahir, in ka shirya, bismillah.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau. Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon Afirka TV 3. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin zangon mu na al'adu. Zangon al'adu kamar yadda kuke gani wanda yake zo muku kowane mako. A kowane mako muna ƙoƙari mu kawo muku al'adu na ƙabilu daban-daban. Satin da ya gabata tare da bako na Hassan Zainal Abidin daga ƙasar Ghana mun tattauna akan ƙabilun Ghana kusan guda uku. Abin da rage mana shine kabila guda biyu, ita ce kabilun Gwanja da Fante. Malam Hassan, muna maka barka da sake shigowa cikin tashar Afirka TV 3, kuma muna maka barka da zuwa wannan zango.
Insha assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To yan uwa masu kallon Afirka TV, kamar da kuke gani ga mu a dai ƙasar Ghana muke yanzu. Malam Hassan yana sanye da fugu, ina sanye da fugu. Abin da za mun bayani cewa yanzu menene shi fugun nan?
Haka ne. To, assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Farko muna godiya ma Allah wanda ya kama wanga rana, kuma muna addu'a ga Allah kuma ya sa mu kada wanga program lafiya insha Allah.
Allahumma amin.
Ta farko dai shi wanga fugu shi al'ada ne na kabilan Gonja.
A ƙabilan Gwanja.
Aiwa.
Kenan wanda za ka mun bayani kanta kenan nan gaba.
Haka. Aiwa, su ma irin shirin su kenan. Ga kan 'yan Asanti, su ma akwai irin nasu kante. Ga kan 'yan Gwanja kuma, su ma nasu ne kuma fugun. Aiwa, kuma shi fugun kuma in da yi shi ana yi ne da auduga.
Da auduga.
Auduga ke musamman.
Da kaɗa Wasu wani yare kuma suna ca kaɗa kenan, ko kuma wata Hausa can daban.
Haka. Ana sa da auduga ne da zare a gama, a dunka shi har ya zo ya yi haka. Ba a gama wani material daban ko wani baka.
Duka kenan Auduga ne zalla.
Auduga ne zalla. Haka.
Don haka ni yanzu ji nake na kamar ina sanye da wani dutse.
Haka. Ake gamawa a yi shi ya yi ban sha'awa. Aiwa, kuma shi nan kuma ana nan sarakai na sawa, mutane kowa na iya, like, yan kabila kowa na iya sawa. Amma ka san inda yake akwai shi dai yana na iri iri, akwai na manyan mutane kuma akwai na yan bayi kuma wanda za su sa.
Kamar kenan mai ɗan ƙaramin hali akwai wanda zai iya saye, akwai mai hali shi ma akwai wanda zai iya saye.
Haka. Haka. Eh, haka ne.
To mun ji wannan fugu cewa da auduga zalla ake yin shi.
Na'am. Haka.
Ba haɗin komai da shi.
Haka.
To kuma kowace ƙabila tana da irin nata. Kamar yanzu ƙabilan Gwanja, su ƙabilan Gwanja a cikin Ghana, su wani irin yare ke gare su ƙabilan Gwanja?
To su ma suna da yaren su da suke yi daban da na kabilu da ya saura. To su kabilan suna kiran shi, suna kabila mai suna wai Kwa.
Kwa.
Aiwa, ana spell cikin Ingiliziya Kwa.
Kwa.
Aiwa.
Haka sunan Kabilan kenan.
Sunan kabilan kenan. Amma ka zo cikin Ghana an fi fadiwa da Gwanjanci.
Gwanjanci.
Aiwa.
An fi fahimta saboda kabilar Gwanja sai aka danganta da Gwanjanci.
Aiwa. Gwanjanci. Aiwa.
Ƙwarai da gaske.
Isa ana cewa kabilan su sunan shi Gwanjanci. Haka. Su ma suna da kabila kuma su ma in ka zo cikin Ghana inda suke nan da yawa ne ta side northern part of Ghana. Ta side su Tamale.
Tamale.
Aiwa. An ka dai ji wannan suna.
Eh, na ji wannan ai mun tattauna da ɗan Abu Gafur bisa kan Tamale.
To, haka. Suna nan wurin suka fi yawa. Aiwa. Kuma zo kuma su ma suna da cikin kabilan kuma musulmai sun fi yawa cikin wannan kabila. Haka kuma su ma suna da yawa cikin yani population Ghana. Yana cikin population Ghana yan Gonja kuma suna da nauyi sosai. Hatan ma.
Kamar ina gani Malam Umar idan ya shirya zai iya samu mu Gwanjan mu gani saboda masu kallo su ma su kai musu bayani akan wannan.
Haka ne.
A Gwanja muka ce to ita su kuma ya suke al'adunsu na sarauta?
Haka. To su ma al'adun na sarauta dai ya yi kama da dai na Dagon Bawa da muka yi batun shi.
A na Dagon Ba.
Haka. Su ma da kasan dai in sarki ya mutu ba bar wurin da sarauta ya jima. Yani kamar dai wurin kwana
Kamar kaga yanzu wannan Malam Umar ya samu mu wannan gashi nan kana iya ci gaba da bayani. Wannan shine kabilan Gwanja kenan.
Kabilan Gwanja kenan.
To kenan sai ka ci gaba da bayani akan
To su wurin da sarautan su in sarki ya mutu ba su bai ya wuce 7 days.
Kenan kwana 7.
Ba kwana bai wuce kwana 7. Don ana ganin ya wuce kwana 7 ana ganin wani ya fito wani gari ya zo ya karɓi sarauta hannunsu. Ana ganin kwana 7 ya wuce ba kwana 7 ya yi yawa.
Kenan da wuri-wuri suke ƙoƙari kenan kan ma wani ma ya yi kwaɗayin sarautar su.
Da wuri-wuri. Don akwai yan kusa da su, garuruwan da suke kusa da su da yake Aiwa.
In suka yi wasa za su iya ƙwace musu sarauta kenan.
Da a zo kawai a karɓi sarauta kamar dai ake yi na garuruka. To so da shi ba su bai wuce kwana Kwana 7.
Kwana 7.
Yasa in da yi addu'a sarkin da ya rasu kama ce kwana 6 days ne.
Kwana 6.
To gari ya wayi no ana nada sarauta ne.
Kenan kawai da kwana 7 ta yi kenan ranar kawai za a samu a To su ya suke shirye-shiryen ɗan cikin yaren sarki ake samu koko cikin wata Cikin family.
Aiwa. Da a nada sarauta. A suna su ne Cikin yaran sarkin. Cikin gidan Aiwa.
Cikin ɗiyan sarkin. 'Ya'yan sarkin su za a ce kenan kamar su ma su Dagon Ba.
'Ya'yan sarkin ake Eh, su ma 'yan Dagon Ba.
Kenan su ma kamar cikin 'ya'yansu.
Haka ne.
Su ma cikin 'ya'yansu suke ɗauka saboda sarautar kar ta hita a hannunsu kenan.
Haka. Haka ne. Kuma suna da wani al'ada da suke kuma wajen like ba da sarautar ya fita gida gidan sarautar da kanshi. Ka sa wani lokacin yana zo ba samu. Shi da sarauta ya zo ya fita hannu wani gida ya ta wani gida daban. To su ma suna da wannan wanga nizam da suke bin kai su make sure Wannan tsari su make sure kamar bai fita wanga gida.
Kenan suna da wannan tsarin.
Don ya fita samu shi na da wuya.
Kenan da haka kenan suke jajircewa akan kenan sarauta a yi sauri a naɗa ta saboda kar ta guje musu daga cikin gidansu.
Haka. A yi sauri a naɗa shi. Haka ne.
Saboda idan ta guza kenan dawo wata matsala ne.
Ba samu kuma
Sai wataƙila ma sai an yi ɓacin rai ko kuma sai an yi kashe-kashe kafin a dawo da ita.
Haka ne.
To shine kenan guje ma wannan shi yasa suke ƙoƙari kenan da an ce kwana 7 ta yi sai su ƙoƙari su sa sabon sarki. To shi sabon sarkin wanda aka ɗora, kamar irin kabilar da ta wuce ne, me take da suna?
Dagomba.
Dagomba. Su ai su ke zaɓa daga ciki, sannan kuma sai ya zo shi da kanshi yake zaɓen sunan sarautar shi. Su ma suna da wannan ko ba su da?
Su ma suna da wannan sunan sarauta. Su ma akwai nasu sunan sarauta.
Kamar me sunan shi?
Akwai ya sunan shiga, ya ke cewa akwai sunan da suke sa mai, astaghfirullah azim.
To ba matsala ba ne wannan.
Ya shafa min.
Idan ka tuna, tun da muna cikin bayani, muna cikin kabilar, sai ka faɗa mu shi daga baya.
Insha Allah. Haka ne.
To su akwai manyan mutane da suka fito daga cikin, kamar yanzu misali akwai president na cikin kabilun Ghana da ya taɓa fitowa daga cikin wannan kabilar ta Gwanja.
Haka.
Akwai?
Ya, akwai wani president da ya wuce wanda ya sauka, sannan wanda ke kan yanzu haka.
Me sunan shi?
Sunan shi John Dramani Mahama.
John Dramani shi kenan ɗan kabilan Gwanja ne.
Kabilan Gwanja ya fito. Suna na kira John Dramani Mahama.
Sannan kuma suna da al'adu na daban-daban.
Haka.
Amma tsarin mulki ya bambanta da tsarin sarauta.
Haka ne.
Kenan shi an samu kenan cikin wannan kabila wani president ya fito daga cikin wannan kabila.
Haka ne.
To yanzu muna da kabila ɗaya wadda bai mun bayani akan ta ba, ita ce Fanti.
Haka.
Su wannan Fante, Fantawa ko kuma ya ake ce musu su kuma?
Fante dai ake kira.
Fante.
Haka.
To kabila Fante su kuma wani irin kabila, wace irin yare ne da su a cikin Ghana?
Da farko shi kabilan Fante su ma dai suna cikin kabilan da ya girma, an ce suke nan na uku yake da girma cikin Ghana.
Kenan su masu kabila ce mai yawa.
Haka.
Kusan ana lissafa su su ne na uku a cikin kabilun Ghana.
Kuma su da yan Asante na kuma suna da alaka.
Suna da alaka.
Aha, yasa akwai wani al'adar su da yawa yana nan suna da kamanni.
Suna da kamanni da juna kenan.
Haka, yasa in ba ka duba da kyau ba ka gane bambancin su.
Kenan idan kamar masa misali wannan suna sa fugu, wannan suna sa fugu, kaga kenan baka iya bambantawa.
Haka.
Sannan kuma akwai alaka irin kamar ta auratayya tsakanin su ko babu?
Akwai.
Za su iya yin kenan aure tsakanin juna.
Haka. Kuma sun nan kuma suna nan ne cikin wanga cikin Ghana mai wuri ina kira ma unguwa suna Cape Coast.
Cape Coast.
Aiwa.
Suna anguwa ne wannan. A cikin Ghana, a cikin wata jiha?
A cikin Ghana, cikin ya sunan shiga cikin Central Region.
A nan cikin anguwar tasu take.
Haka.
Kenan sun fi yawa a cikin wannan anguwar.
Sun asalin sun suka fito kenan.
Amma za a iya samun su A inda asalin suka fito kenan.
Suka fito kenan.
So za a iya samun su a cikin wasu jihohi na Ghana ko kuma sun zo sun zauna wuri guda ne, sun haɗu sun cakuɗe wuri guda ne?
Shi Cape Coast na wurin da suka zo Ghana.
A nan ne kawai suka fi yawa.
A wurin suka tashi.
Amma za a iya samun su.
Amma ya samu wani unguwa daban.
Yawa, wani
kuma su Volta Region da su Central da su Eastern Region haka. Suna nan dai daban-daban, amma dai asalin su da su sun fi yawa cikin Cape Coast. Haka.
To su Fante al'adan sarautar su ya ne suke naɗa sarkinsu?
To ka gani ina ce kamar su da Asante ba su da bambancin ka zo na sarautar ma. Su ma dai su ma haka nan ne. Su ma dai su ita magajiya ke kawo wani cikin Shawara.
shawara. In ta kawo shawara ta ce wane, sai a duba shi a gani.
Aiwa. Amma suna su nan kuma ita ma magajiya na tana ta zama sarauniyan kanta.
Ita da kanta.
Ita da kanta.
Tana naɗa kanta ta zama sarauniya.
A yanzu kamar in sarki ya mutu an zuba kuma ita da kanta tana ta zama sarautan.
Ita ta riƙe sarauta kafin a zo a naɗa wani.
Don tana sa matsayin ma sarki, ba shi an zo an kawo kuma sabon sarki, amma in ta so da ya kawo wani da ya zo ya matsayin sarki. Amma ita da tana da ƙarfin ta zamna kan sarauta. Haka. Su ma dai suna bayan shi in da ta so ta kawo wani ne, shi a kawo su manyan cikin gidan sarkin su ma su duba dai ya dace ya zamna ko bai dace ba. In ya dace to akwai dai al'adun da za a bi da shi ciki dai. Kamar a duba halin shi, a gwada mai kayan gidan sarauta, am da ya ci ya yi, am da bai ci ya yi ba, am da ya ci da mutanen shi, am da bai ci da mutanen shi ba. Kuma ana a kuma ba shi nasiha kamar in yayi abu da Mutane ba su so. Farko da mai magana. Da mai magana cikin ya bi kan ita magajin ta mai magana. Ya mai magana bai ji ba, da bi kuma kan shi sarkin, baban sarkin.
Baban sarkin.
Ya mai magana. Ko kuma wani dai wani babba
cikin manya-manyan kabilan kenan wanda zai ji magana shi.
In kuma an yi mai magana an ga wannan kuma bai tafiya kuma, to wannan mutane sun kiya da ya fite shi kan sarauta. Eh, haka. Da fite shi kan sarauta kuma a duba a samu wani kuma a kawo. Kuma ya fite shi za a kai shi gidan court. A ci magana ya gan bai da gaskiya ne, to wannan da ya fite shi kai a kawo sabon sarauta.
To ka ce court.
Eh.
Wannan ana kai suna da gidan shari'a.
Aiwa.
Gidan shari'ar masarauta za a kai shi koko gidan shari'a can court na hukuma?
Akwai na Sarauta da kanshi.
A na sarauta.
Ya ce kamar fadan.
Eh, kenan fadan sarki.
Aiwa.
Nan za a zo suna da mahukunta kenan nan gidan shari'an su za su kawo shi, sai a zo a kawo ƙarar shi. Wane yana yin kaza, wane yin kaza, kuma ba girman shi ba ne ba.
Haka ne.
Kenan nan ne za a hukunta shi. Su wane ne ke wannan hukuncin a gidan?
Su manyan sarakan da ke cikin.
Manyan sarakan kenan. Kenan masarautai ta danganta ka kamar ina gani su ne wannan ko?
Eh, haka. Wanga cikin sarkin gudan kenan.
A cikin manyan manyan sarakan kenan.
Yana rawa cikin shi abin ake sa sarautan cikin.
Eh, masha Allah, ga gashi nan kana gani ya yafa wani zane.
Haka.
Da ina gani wannan zanen shi ma yana da tsada ko?
Eh, shi ma mai wanga zan yanga sarakai kawai.
Zanen sai sarki ke sa kawai.
Eh, na sarakai kawai.
In ba sarki ma ba mai sa shi.
Haka ne.
Eh, kamar yanzu mutum in yana da kuɗi yana iya sayan shi yasa.
Yana ya sai ya sa.
Yana
Amma akwai na sarauta wannan ko da kuɗin kamar mun kashe kasa ma. Magana da ya same ka.
Kenan da haka kenan doka ne shi ma.
Eh, doka ne haka.
To gaskiya muna godiya Malam Hassan da wannan gudunmawa da kake ba mu. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mu tsawon kwana kuma mu sake gayyato ka akan wasu al'adu na ƙasar Ghana. Yanzu dai ina gani ba abin da rage mu sai dai mu yi godiya ga gare ka kai da kake amsa mu gayyata, sannan kuma mu yi ƙoƙari mu je ga zangonmu na gaba, tun da dai ina gani mun gewaye Ghana gaba ɗaya tun daga ƙabilun Asante, su Dagomba, su Fante, su Gwanja da tunamun ƙabilar ɗaya ma
da su Yanga Ewe.
Ewe mun gansu da su Dagomba, Eh, Asante.
da su Dagomba, da su Asante. Aiwa.
To muna godiya Malam Hassan, ina gani sai dai kuma mu sake dubawa wani sati mai zuwa insha Allah, in Allah ya kai mu, mu gani mi ya kamata mu tattauna kan shi.
Insha Allah.
Masu kallo, duka duka babu abin da ya rage akan wannan zangon namu na al'adu, sai dai mu yi godiya akan Malam Hassan Zainal Abidin wanda yake karɓi gayyatar mu kowane sati. Allah saka mushi da alheri. Kun dai ga yau ƙasar Ghana muke dumu-dumu da ni da shi gaba ɗaya. Sai mu ce ku tare mu akan zangon mu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya fa, muna godiya ƙwarai, masha Allah.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Yawan masu kallon Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan zango namu na tattalin arziki. Zangon tattalin arziki a Afirka TV zango ne da ya wato keɓanta da tattaunawa kan abin da ya shafi tattalin arziki, hanyoyin haɓaka tattalin arziki, wake da alhaki, wa ya kamata ruwa da tsaki wajen haɓaka tattalin arziki. Haka zalika a cikin shirin akwai ba da shawarwari na musamman ga masu ƙananan ƙarfi yadda za su tattala arzikinsu. Duka waɗannan za mu tattauna su ne da bakon namu na wannan shiri, Dr. Muktar Shu'aibu, wanda masani ne kuma mai bincike akan abin da ya shafi tsimi da tanadi ko kuma akan abin da ya shafi tattalin arziki in generally gabaki ɗaya. Dakta, muna maka lale marhabin da zuwa wannan shiri.
Barka ka ji.
Yau wato dakta, a shirye-shiryenmu da suka gabata mun ɗan yi magana akan hanyoyin haɓaka tattalin arziki, shine gwamnati ta sa nata hannu, 'yan kasuwa ko mawadata su sa nasu hannu wajen yin kamfanonuwa da ɗaukan mutane aiki ko kuma wajen yin masana'antu.
Gaskiya ne.
To yanzu abin da ya kamata mu duba, ka faɗa cewa a cikin waɗanda ya kamata su ba da gudunmawa akwai mai ƙaramin ƙarfi ko kuma talaka. Shi yana ganin cewa ai wadata tashi ba ta kara ta karya ba. Ta ya za ka ce shi ma akwai gudunmawar da zai ba su a wajen tattalin arzikin ƙasa ya haɓaka bayan shi ba mai gwamnati ba gwamnati ba ce shi, sannan bai da ma masana'anta tashi ta kanshi?
Masha Allahu, kamar yadda muke magana, shi talaka Wani mutum ne wanda Allah ya yi, ko a ce wasu mutane ne wanda Allah ya yi, wanda gwamnati ba za ta yi ba sai da su. Ƙasa ba za ta ci gaba sai da sa hannunsu.
Mm.
Kuma su ne ake ɗauka a matsayin gwaji na ƙasa ta ci gaba ko ba ta ci gaba ba.
Mm.
Da haka nan talakawa da kake gani, ko kuma a ce masu ƙaramin ƙarfi, su ma suna iya taimakawa wurin ci gaban tattalin arzikin ƙasa ta hanyar saye da saisuwa.
Na'am. Mm.
Yanzu ka diba yanzu a irin kamar yadda muka sani, za ka iske wasu a ko'ina ka je faɗin ƙasar nan a Afirka, za ka iske wasu suna yin ƙosai, wasu suna noma, wasu suna kamun kifi, ka gane?
Mm. Mm. Ƙwarai. Mm. Mm.
Sannan wasu kuma suna kiwo.
Mm.
To wa'annan abubuwan da kake gani, ta hanyar haka nan kai ma za ka iya ɗauka wasu zuwa gaba su yi maka aiki. Ai ba dole sai mai kuɗi ne zai ɗau wani ya mai aiki ba. Kamar yadda nake maka bayani, akwai abin da muke sani wanda ake ce ma adashi.
Mm. Mm.
Saboda in ka diba yayi ƙoƙarin mu a matsayin mu na musulmi, muna ƙoƙarin mu kauce ma hanyar kuɗi da ruwa, riba.
Mm. Kuɗin ruwa. Mm. Ƙwarai.
Tunda an haɗi ƙirƙirin ɓaro-ɓaro cikin Ƙur'ani cewa haramun ne da sauransu.
Sosai. Mm.
To ai akwai yadda za a yi baka ci ribar ba, sai kuma ka gudanar da rayuwa yadda ya kamata, kuma sannan tattalin arzikin ka ya bunƙasa ta hanyar adashi.
Na'am. Mm. Mm.
Ai yanzu ne mutanen mu suka koma baya, sai su ga kamar rayuwa ba ta iya yi. Da adashi ana yin adashen naira goma goma, a baka naira 100 ka kwasa, sai ka sayi wani abu ka ƙara cikin jarinka.
Mm. Mm. Sosai.
Ka gane? To yanzu ma balle yanzu mai kiwo, yanzu misali in yana kiwo, akwai daji inda zaka je ka yo haki.
Mm. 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 Mm.
Yanzu kana kiwo, kai ma ka samar da aikin yi, don zaka ba da yara dama su je su yo haki ka saya, ka ba dabbobinka.
Ƙwarai. Ka saya, ƙwarai, ciyawa da dabbobin za su ci.
Ka gane? Idan suka yi ciyawa ka saya ka ba dabbobinka, ai kai ma ka samar da aikin yi.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Ka gane? Sannan yauwa, inda ake tura mutane, shi ma abin nan, shi ma ya samar da aikin yi.
Mai saran itacen da zai kawo inda ake tuwo da itacen murhu. Mm. Sosai.
Sannan mai motar da zai ɗauko ya samar mai aikin yi.
An samu mai aiki, ƙwarai, mai sauƙi, mai faskari.
Ka gane? Mai faskare, mai ɗaukowa, mai menene, duka duk an samu masa aikin yi.
Ƙwarai. Mm.
Kuma ai talaka ya kowa gudunmawa wurin ci gaban tattalin arziki.
Don haka talaka kai ya ɗauka bai da gudunmawar da yake basuwa. To a nan bari mu ɗauki mafi yawar sana'o'i da za a ce mai ƙaramin ƙarfi ke yi, wa in kana ba mu ce mai ƙaramin ƙarfi. An taɓa lokacin da ƙasashenmu na Afirka da wa'innan sana'o'in suka dogara. Daga baya ne duniya ta canza mana. Mu ɗauki noma mu fara tattaunawa a kai. Wannan Dakta, wace irin gudunmawa ce noma yake badawa wajen haɓaka tattalin arziki?
Na'am.
Mu yi magana akan muhimmancinsa shi noman.
To ai ka diba kamar noma ya kasu kashi kashi.
Mm.
Akwai wanda ake ce ma commercial farming, akwai subsistence farming.
Mm.
Idan aka ce commercial farming, shine wanda ake domin a saisuwa.
Na'am.
Idan aka ce subsistence farming, shine wanda ake domin shi talaka ya ci da shi da iyali ne, ba sai ya je wani wuri ya siyo ba.
Ya su kamar kuma wannan ina jin yana da yawa a ƙasashenmu na Afirka, kusan shi ya fi yawa, ƙwarai.
Ai shi ya fi yawa. Ai shi ya fi yawa, shine wanda za ka noma ka wadata da abinci. Dama matsalar rayuwar duniya shine abinci.
Mm. Na'am.
Idan kuma abin da ka samu, ciyawar da ka samu da wani abu da ka samu, sai ka ba busashenka. To ai shine da shi.
Mm, ƙwarai. Mu ce ka ɗan yi su wake da shinkafa ka da gyaɗa, harawar da kuma ce wannan kowa ta waken tattara ka baiwa dabbobi ko kuma ka sarrafa ka ci.
Yauwa, na'am, yauwa, yauwa, sai ka ba dabbobin. Eh, to ai shine kana ji kamar shine nake kawo maka misali da shi irin wannan Professor Haruna Aliyu.
Mm. Na'am.
Wani shehin malami ne na tattalin arziki. Yana ɗaya daga cikin shehunnai na tattalin arziki wanda suka kawo hanya da talaka zai bunƙasa rayuwa ta. Dan shi ko da yaushe yana ƙoƙari ya kiyaye menene talaka zai yi domin ya bunƙasa tattalin arziki ne.
Mm.
Ya yi rubuce-rubuce da yawa. Ka gane?
Mm.
To shi wannan rubuce-rubucen da yana alaƙa da talaka, don kuma sannan shi ne yake kawo cewa yanzu talaka idan ya zo in yayi adashi, ka gane?
Mm. Na'am. Mm.
Adashin da ake yau da gobe, in aka baka kwasa, ai jarinka ya ƙaru.
Mm.
Ba sai ka je ka ciwo bashi ba na banki ya zamanto.
Ƙwarai da gaske. Sosai. A zo a ƙwace ka ba da takardar gidanka a matsayin lamuni, idan baka ba da ba a zo a ma koran wulaƙanci.
Yauwa, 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 yauwa. To kaga yanzu misali yanzu gashi nan ka yi adashi, ka samu hannun jari ya ƙaru. Ba sai ka je wurin kowa ka aza mai lalura ba.
Mm.
Ka gane?
Gaskiya ne. Mm.
Sannan kuma ya zamanto ga iyalinka, kana ji, shi talaka abin da ya ƙoƙari ya kamata ta hanyar sana'a ta ya ingantar da ilimin ɗiya ne.
Mm. Mm.
Idan ka ingantar da ilimin ɗiya ne, amma kuma abin da za ka yi, ka sa ma yaro tsoron Allah kawai.
Ya fi komai.
Ya fi komai. In ka sa ma yaro tsoron Allah ta hanyar ya samu kuma ilimin, za ka ga ba dama fitina yau da gobe.
Mm. Mm.
Ka gane? Yara ba su san me ya kamata ba, ba su da ilimin zaman duniya, to shine sai su kawo taɓarɓarewar al'amura.
Mm.
Sai ga talaka wani ba talaka ba ne ba, amma ɗaya nake jiwa shi cikin talauci.
Gaskiya ne. Kai cu.
Saboda ya sa son su a cikin zuciya.
Duk abin da suke so zai musu.
Zai musu kuma.
Har a zo a kasa tattala abin da ake da
Yawwa, masha Allah. Amma kai ne yaronka ka koya mai sana'ar hannu. Ɗinki wannan da ka gani, babu talakawa a duniya.
Sai wanda ya Akwai masu cewa babu talaka sai rago.
Sai wanda ya kawai. Yawwa, Hausawa kenan.
Eh, ƙwarai da
To ai in ka diba Hausa, ai fatawa gare su da yawa. Ka gane, shi dai in ka zaɓi ka zama talaka, to ka zama talaka.
Na'am. A nan in na dawo kan tambayar mu ta cewa noma yana da matuƙar muhimmanci, sai ka kasa mana noma kashi biyu. Akwai noman da ake dan a saisuwa. Akwai noman da ake dan a ci abinci.
Dan a ci,
To shi noman a ci abinci yana da alaƙa da haɓaka tattalin arziki ko dai wancan na saisuwan ne kaɗai? Saboda mu gane misali dalla dalla.
Yanzu misali, yanzu shi wanda noman da ake dan a ci abinci yana haɓaka tattalin arziki.
Shi ma ɗin.
Eh, shi ma ɗin. Saboda yanzu misali in ka diba menene yanzu baka je ka so waje ba. A nan cikin gida ka sai kayayyakinka ka noma, ka gane, ka sau wani kuma zai amfana da kai. Ka gane? To kaga yanzu misali kaga arzikinmu bai fita ba, yana nan cikin ƙasar mu kenan.
Yana nan cikin gida ƙwarai.
Sannan shi kuma wannan shine uwa uba shi na sayarwa din. Saboda idan ka yi shi har ƙasashen waje sai ka kai.
Sai ka kai.
Ka kai irin su in ka noma a nan, kamar ka noma a Najeriya, ka kai Ghana, ka kai Sierra Leone, ka kai Mali, ka kai ina ne, ka kai Togo. Ka gane? Ko ina kana kai a cikin duniya. Ka gane? To yanzu misali wannan kuɗin da zaka samu, ai gane, ai gida kayo da su.
Sosai.
Ka gane?
Haka kusan ma in ce a Afirka na a haɗe take. Za ka je santar Afirka ko in ce Afirka ta Tsakiya a saro zuma a kai ƙasa kaza. Misali a ce irin su Arlit da ake da yawan dabinai, in sayo dabino in shigo da shi kaza haka.
To ai shi ne muke ce ma akwai abin da ake ce ma abin da muke da suna Ai baka san ai dama ba ni in baka ne.
Abin juyawa abin yake yi. Na'am.
Ka gane, ba ni ban da in baka
Magi.
Magi.
To a nan shi idan aka ce tattalin arziki na abin da zaka ci ne, ya sauwaƙa maka cire wannan kuɗin kai ma ka sayi da tsada, kai ka noma da kanka.
Ka Kai ka noma da kanka.
Sannan kuɗin da kake da zaka sake iya tanada shi don yin
sai kai wani abu na amfanin rayuwa.
Na'am, to ina jin a wannan gaba za mu dan dasa aya. Idan muka zo gaba ta gaba za mu sake yin bayani akan abin da ya shafi a shi wannan noma na wanda mutum zai dan ya ci, sai kuma mu duba muhimmancin shi wanda ake dan a saida, sannan kuma kowa ne zai iya yin shi ko dai wasu ne cikin mutane ɗaiɗaiku za su iya yi.
Masha Allah. Gaskiya ne. Insha Allah.
Yan uwa masu kallo, kusan abin da ya sauka kenan a cikin wannan zango namu, sai a zango na gaba idan mun haɗu da ku. Yan uwa masu taimaka ma shirin tun daga Nash'ad da kuma Shahir da Yahya Waladin da yake ba da umarni a cikin shirin, na ko Umar Alhaji Yusuf nake cewa sai mun haɗu a wani zangon na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
To an gaishe da Malam Umar Alhaji Yusuf da ya gabatar muna da wannan shiri na tattalin arziki. Da fatar matasanmu da sauran 'yan uwa musulmi sun amfana da waɗannan shawarwari da suka ji daga bakin dakta. Ba shakka Malam Umar, an tattauna muhimman al'amura a cikin wannan shiri, kuma muna fatar matasanmu su kwatanta kuma su aikata, musamman wurin da ya ba da shawarwari a ta ɓangaren ɗinki da sana'o'i da makamantansu. Kaga wannan abu ne mai kyau, amma dai ba zan baka dama ka ce wani abu ba.
Gaskiya ne. Sosai. A'a, sai dai mu tattara tabarun mu, ai lokacin da aka ɗiba mu shirin ma ya ƙare.
Ai naɗewa za Gaskiya ne, wannan haka yake.
To yanzu fara naɗo mana ɗaya gefen, ni ma in naɗo mu haɗe.
To a madadin Malam Nash'at Awad da ya taimaka wajen ɗaukar hoto da taimakawa Suhaib Abdulsalam da suka ɗauke mu hoto a cikin wannan shirin ko kuma suka kasance tare da mu yanzu haka, sai kuma babban bakon namu da ya kasance da mu, wato Sheikh Abubakar Sani, Sheikh Abubakar Muhammad Saminaka da Malam ko kuma Dr. Mubarak Bello a zangon kiwon lafiya. Hassan Ani Zaidul Abidin ne ya kasance tare da mu a cikin zangon al'adu da taimakawar Malam Shahir Adam.
Al'adu da shi da Malam Shahir da suka gabatar da shirin al'adu.
Eh, al'adu. Ai, Na ga yau sun sha kayan ƙasar Ghana.
Al'adu. Sun sha kayan ƙasar Ghana. Ni fa ba al'adu na ce, ka kiyaye, al'adu na ce yau ba.
Wata ran zan so a bakunce ka kai ma a ɗora ma waɗannan kayan.
To ai ni ban san al'adar da zan faɗi ba. Amma da dukkan wa'annan da Malam Hussein ya faɗa da kuma Walid Mahajub, haka kuma injiniyan namu Kamal, sai kuma mai ba da umarni a cikin shirin Waladin Abdulgafur, sai Malam Sani Musa Magwata da tsara shirin. Ni naku Husaini Bashir Ahmad
da Umar Alhaji Yusuf nake cewa mu kasance lafiya.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashi
Ni ne fa Umar ɗin, kai ne Husaini.
Yau an nuna masu kallo bambanci.
Eh, ai ka san abin.
Eh.
Alo Afrika, alo alo Afrika.
Alo alo na kira, in kun ji ni ku zo, kira ga 'yan Afirka, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau. Shirin ilimi da nishaɗi, labaru da taɗi. Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau.